الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 10 ga watan Jimadal Ula, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da yau 15 ga watan 12, miladiya 2021. Allah tabaraka wa ta'ala muke roko da ya mana dace da alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna da cikin wannan littafi Kaifa Tutilu Umrakal Intaji, ta yadda mutum zai tsaya ya lura da yadda za a iya bunƙasa wannan 'yan rayuwa tashi ya takaitatta, wadda aka ce sittuna au saba'un. Ciki ne mutum zai samu abin da zai yi, wataƙila Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake shi ya samu rayuwa ta jin daɗi ta har abada. In ko mutum ya yi sakaki, to sai ya zama ya yi kuma asara ta har abada. Allah ka tsare mu. Daga cikin magabata sukan kalli wannan rayuwa tasu da kwanakin nan nasu suna da matuƙar muhimmanci. Har wani yana cewa wai idza marra bi yawman walam aktabis huda, ya ce wa ma walam astafid ilman, ya ce fa ma dhaka min umri. Ya ce idza marra bi wato yawmun walam aktabis hudan, idan wata rana ta wuce min, duk rana guda ɗaya, kowane yini su suke lissafawa. Ya ce duk lokacin da rana guda ɗaya ta wuce ni, ni kuma ban samu wata shiriya ba, abinda ban san shi ba na samu na shiriya, sannan walam astafi da ilman, sannan ban fa'idantu da wani ilimi ba wanda da ban san shi ba yanzu na san shi, ya ce fa ma za ka min umri, to ba na ƙirga wannan a cikin shekaru na, ya sun wuce a banza kenan. Malam Sani kaji ya ce idza marrabi, ya ce yawmun walam aktabis hudan walam astafid ilman fama dhaka min umri. Ya ce duk wata rana guda ɗaya da za ta wuce, wani ne guda ɗaya ya wuce man, ban samu shiriya ba, sannan ban koyi wani ilimi ba wanda zai amfanar da ni, to wannan ba na sa sha cikin shekaru na kawai, wannan ranar ta wuce a banza. Ya fito? Mun taɓa ba ku labari nan cikin Ulul Himma, wani mutum yana da shekara 97, amma da ya tashi ana gabatar da juna, wannan ya tashi ya ce shi ne wane wane, shi ne wane wane daga wuri kaza. Da aka kawo ya faɗi shi abin nan ɗinsa, sai ya ce shi shi ne wane wane. Ya ce yadda kuke gani na nan, shekaru na 7, shekaru na 7. Aka kalli mutumin nan fa har ya duka saboda tsufa, ya ce shekarun shi 7. Ya kalli mutane na mamaki, istigrab yani, kowa ya rikice da wannan magana tashi. Ya ce na san za ku yi mamaki, kamata a ce shekara ta 7. Ya ce gaskiya ne, za ku yi mamaki. Ya ce shekara ta 97, amma 90 ɗin nan ba na iya gane mene a ciki. Na yi ne wajen in rayu, in ci abinci, in sha, in ji daɗin duk abin da na yi kenan. 7 ɗin nan da nake gaya maku su ne na dawo ila rushidi, na dawo zuwa ga shiriya ta, na ce me zan yi a ciki wanda zai amfani a lahira. Shi yasa na ce maku 7 ne, don haka sauran na a wuri na duk sun tafi a banza. Shekara 90 ya fito. To wannan shine makasudin karanta wannan littafin da kuke gani. Kowa ya je ma kansa hukunci da kanshi, ka auna ka ga shekarar ka nawa, kuma cikin shekarun nan naka wani ne mai fa'ida a ciki. In dai baka samu fa'ida ba a ciki, can ma za ku gani gaba, alkayyisu man dana nafsahu wasta'adda lima ba'da al-maut. Mai hankali Daga cikin mutane wanda ake gani mai hankali, namiji ne ko mace, shine wanda yake tsayawa ya kalli shekarunsa, ya bincika ya ga me yayi a ciki na kirki, sannan kuma wasta'adda lima ba'dal maut, sannan kuma yana tanaji saboda abin da zai zo bayan mutuwa. Yana shiri, ya tanadan makanshi abin da zai faru bayan mutuwa. Mun sha maimaita hadithin nan mashhur, hadisi ne shahararre wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana, ya ce ightanim min khamsin qabla khamsin, kowa ya yi ƙoƙari ya ci riba abu biyar kafin biyar su zo. Ya ce shababaka qabla haramik, ka yi amfani da ƙuruciyarka kafin tsufa ya zo. Sannan sihhataka qabla saqamik, ka yi amfani da lafiyarka kafin rashin lafiya ya kama ka. Sannan kuma bayan haka nan faragaka qabla shughlik, ka yi amfani da sadda kake da dama, kana da lokacin yin abu kafin lokaci ya ƙare. Radda aka ce ma yau mala'ikan mutuwa ya sauka, fala haula wala quwwata illa billah. Rannan za a yi nadama lokacin da nadama ba ta da amfani. Lokaci ya ƙare, ce ma yau ne fa ranar tafiyan nan, ba yadda za a yi, kuma sai an tafi. Sannan bayan haka nan ya ce ghinaka qabla faqrik, ka yi amfani da wadatarka kafin talauci ya zo ma, ko ne ya ƙare a nan, ko lokacin ga abin ka tara amma kuma yau za ka bar shi, ko kana so ko ba ka so, sai dai abin da ka tafi da shi. Mun sha maimaita nan Harunun Rashid lokacin da ya kusa mutuwa ya tsaya ya kalli abin da suke ciki na mulki, yake cewa yanzu nan inda za a kaddara fa za ni makabarta ba zan tafi ba sai da abu biyu. Ya ce lufafa da turaren da za a fesa mai. Ni dai tun da nike ban sani ba ko ku da kuka girman kun taba ganin wanda ya mutu aka rataya mai kwalbar turare aka tafi da ita? Malam Sani, ka taba gani? Fesa mai ake. In aka zo fesa wannan, in aka ɗauko turarukan ko aka duba inda yake aje turarukan nan, in aka ga ga sabo wanda ba buɗe ba, abinda za a fara nema a nemi wanda ya buɗe don ka a ɓata sabo. Wallahi al'azim Malam Sani, haka za su yi. Idan dai da su da yawa, wani sai ya zo da hikima ce a duba ciki wanda ya buɗe a fesa mai, ba a ci a buɗe sabo. Sannan ana fesa, ana fesa, ana fesa, ana fesa, wanda zai ce ya isa haka, ya isa haka, saboda in ka sa da yawa ma zai damu mutane. Sai an tsaya kenan, wannan kayan su za a fita da su daga gidan nan. Duk girman gidan nan, in kowa zai tsaya ya kalla, za ka ga yadda za a sungumo mutum. Matan shi su fito su biyo gawai su yi haka da kai, wasu na kuka, yara su dafa kai suna kuka. Inda za ka dawo bayan sati 2 ka ga wannan gidan, baka cewa nan ne ran aka fidda wannan gawa. Sun manta, sun kama shagalin gabansu, sun raba kuɗi, sun kama shagali. Ina maimaita muku nan, ranar Laraban nan irin ta ne wani ya mutu, ga komi, ga gidaje, ga kuɗi. Aka zo aka ce ba za a iya kai shi ba sai gobe Alhamis washe gari. Amma kafin a kai shi ɗin, koko an kai shi an dawo, suka zo suka ce suna bin shi bashin 20,000 da wani abu. Yaran nan suka ce ba za su biya ba, ce ba za su biya ba. Ba a yi sati guda ba suka fara raba kuɗi, suka yi rabon kuɗi cash. Na gaya muku a lokacin da daren yayi yana kwance suka fara faɗa. Wannan na cewa ba za a bari wayan shi ta kwana hannun babban ɗan ba, don kada da daddare ya transfer ya kwashe kuɗin da ke cikin account, domin shi ya fi kowa sanin yadda kuɗin baban yake. Saboda haka aka ce dole wayan nan, shi fa gawar tana kwance ba. Aka yi babban meeting, general meeting na family, family meeting, waya a hannun wa za ta kwana domin kada a sace kuɗi da daddare. Mai bima babban ya ce shi bai yarda da yayin shi a wayan nan ta kwana hannun shi ba, sai dai an shi. Aka an shi waya, aka ce to ai kuma ma mamansu ce ta ansa, su kuma can ɓangaren fa, in su kuma aka haɗa baki da wajen maman fa aka kwashi. Dole aka sai aka ce to yanzu a cire wayan, a cire sims ɗin, a ɗaure a cikin leda a aji, saboda kada wani da daddare ɗebi kuɗi. Sannan fa shi ba kai shi makabarta ba, yana nan aje sai da safe aka kai shi. Amma da kai shi makabarta aka dawo, bayan an yi sati ɗaya sun raba kuɗi.
Duk wanda ya samu kawai ya je sai waya da ake lallan kwashewa 750,000, amma sun ƙi biyan 20,000. To shi ne wannan ran talauci. Ga kuɗinka, ga kayanka, ka tafi a biya ma bashin 20,000 an ƙi, kuma za a je ka ci duka saboda wannan 20,000 ɗin ba za a ƙyale mutum da ita ba. Dirhami 2 ne wancan muka yi ta maimaita, dirhami 2, kuma kalli darajar wanda ake bi dirhami biyun, sahabin manzon Allah ne ba, sallallahu alaihi wasallam. Bayan nan kuma gashi manzon Allah ne mai sallah, domin da ya zo ya tsaya kan shi ya ce ana bin ɗan uwanku bashi, suka ce ana bin shi bashin dirhami 2. Sai ya dawo baya ya ce ba zan mai sallah ba. Abu Qatada ya ce zan biya masa biyun nan manzon Allah, zan biya masa, kai masa sallah. Ya ce za ka biya? Ya ce zan biya. Sun dawo kan ka kenan? Ya ce sun dawo kaina. Za ka biya fa kenan? Ya ce eh. Ya je mai sallah. Ku duba fa, annabi ya yi mai sallah. Sannan bayan haka nan kuma ya ce yamma ta yi, ya ce ya maganan kuɗin nan Abu Qatada, ka biya? Ya ce yau ne a ya Rasulallah, za a biya. Ya sunkuyar da kai. Da safe ya tambaya, ka biya kuɗin nan? Ya ce an biya ya Rasulallah. Ce to yanzu ne fa fata shi ta yi sanyi, da ana raɗanɗama shi saboda ba biya ba. Ku duba ba ɗau alƙawari. Kuma ga ran nan makaranta cikin Tanbihul Ghafilin, Annabi sallallahu alaihi wasallam an zo makabarta, ya kalli sama, ya kalli ƙasa, ya ce la haula wala quwwata illa billah. Musiba ta fitina ce babba. Ya riƙe goshi, sabbai suka kasa mai magana. Sai washe gari da suka ga ya natsa suka ce ya Rasulallah, ga abin da muka gajiya kai ba mu saba ba. Ya ce yi wannan musiba bashi ne, wanda ya mutu ana bin shi bashi, ko da a ce shahada ya yi, ya dawo a ƙara kashe shi ya yi shahada, ya dawo a ƙara kashe shi ya yi shahada har sau uku, ce wallahi ba zai shiga aljanna ba sai an biya bashin nan. To shine yasa aka ce ma ka yi amfani da wadatanka kafin talaucin ya zo. Talaucin nan ya ƙare radda ka ba kayan nan ba can ba komi can, ko ana bin ka bashi. Mutum yanzu da kuɗinsa sai ya je ya ci bashi, mutane su ta bin shi ya ba su hakkinsu ya ƙi, ya zama matsul. Ayi ayi ayi, wai shi mai wayo. Ranan wayo za ta ƙare, balle macutan da suke cutan al'umma. Ku duba fa yanzu kuɗaɗen mutane, sai a zo a riƙe ma mutane kuɗi, wasu albashinsu ne. Ko jiya muna magana da wani, albashinsu ne fa yanzu wata 3 kenan, kuma ba wanda zai ma bayanin ma me yasa ba baka kuɗin ba, ba kai sa ma bayani ba. An riƙe masu kuɗi, kuma shi fa inda yake aiki ma inda ake rabon kuɗin nan yake aiki, amma wata 3 ba su kuɗi ba, kuma ba wanda zai ce masu kar ku ga ba ku ga kuɗi ba, a rubuta memo ga dalili, ba su isa a masu bayani ba. Wasu su je su sa kuɗin mutane a cikin fixed deposit, su kwashe kuɗin mutane, su je su zuba su yi arrangement su da wasu mutane, a ajiye ma mutane kuɗinsu su yi ta shan azaba. Ku kalli fa yanzu halin da ake ciki ƙasar nan, ko kana samun kuɗin ya ta ƙare. Balle a ce ka saba kai duk wata ne kake samu, amma an riƙe ma kuɗi, wani ya zo kawai ya riƙe kuɗin nan ai watanni ba biya ba, kuma kuɗin nan sun baro federation account, ba sa can. Ba gwamnati ne bata raba ma mutane kuɗinsu ba, ta raba. In ko ita ce za ta sanar da mutane cewa ba ta yi ba, tunda duk wata kafin ya zo ƙarshe ai sai an je an yi zama a raba ma mutane kowace abun nan, a raba masu nasu. Amma wasu sai su yi watanni ba su samu kuɗi ba, ko a jiha ne ko a ina ne, a riƙe ma mutane kuɗi, a riƙe masu hakkinsu ba a ba su ba. Mutum ya shiru, su je su sa kuɗin nan a wani wuri su yielding wani abu da yawa su samu riba, sai sadda suka ga dama, kuma ma da suka ga dama ba ya sa ba su ƙara ba ka rabi har yanzu su riƙe. Za ku biya a ranar da biya ba zai maku daɗi ba wallahi. Ƙwandala ta wani, wallahi ranar lahira wanda aka ɗauka za ka biya shi, kuma ranar da shi ba zai iya yafewa ba. In ma nan ne da zai iya yafewa, Amma ranar da mutum ya je shi ma yana ta kan shi, yana neman yadda zai samu ƙarin ko ɗaya ne ya tsallaka. Ku duba fa hadisin da makaranta, uwa da uba fa ke taron mutum su lissafa mai wahalhalun da suka sha. Baba ya lissafa tun daga neman auren da yau na maman mutum, wahalar da ya sha da ɗawainiyan da ya yi da kaza da kaza. Ita uwa ta lissafa wahalar da ta sha da ɗan nan, ciki na fa ka zauna ya zama majika, cinyoyi na suka zama ma wurin kwanciya, mama na ya zama maka kaza. Duk aikin nan da ta yi sai ta lissafo. Duk dalilin shi ne fa suna neman ya ba su lada ɗaya. Don haka ka bani lada ɗaya in ƙara da nawa in tsallaka. Ya ce ina, wallahi yau ni ma ta kaina nake, na sani mama kin yi man kirki, ke mutum ne kirki ce saboda kin man kaza, amma wallahi yau nafsi nafsi. Haka zai gaya ma baban, lallai baba kai mutumin kirki ne, ka yi mana kaza, kai mana kaza, amma wallahi yau nafsi nafsi, ba zan iya ba, ni ma da za ku dan bani ma naku in ƙara da na ji daɗi. To mutum ya yi abu kafin wannan. Ai Qur'ani da ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Mun sha maimaita ta. Yace kuma sannan ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Wannan maganan mahimmancin ta ba dan kaɗan ba ne. Allah shi ya sa abin da zai faru can gobe, kuma ya ba mu labari. Kowa ya yi kafin ranar nan, don ranar nan in ta zo wanda ya yi ma sai ya ji tsoro, balle wanda bai yi ba. To wannan shine abin nan ɗinsu. Sannan ma na ƙarshen ma haɗe yake, ya ce hayataka qabla mautika, ba shine na biyar ba? Ka ci moriyar rayuwanka kafin mutuwa ta zo. Duk wanda ya yi sallar nafila raka biyu sai ya yi gurin ina ma da bai taɓa tsayawa ba, ita ya ta yi kawai, saboda radda zai ga sakamako da aka bashi, ya auna abin da aka biya shi da wannan raka'a biyun, sannan ya auna kuma gangancin da ya da bai yi ba, turan nan zai kukan nadama. Ku duba fa raka'atul fajri, ina maimaita maganar nan, ita ce fa mafi ƙarancin nafilar da aka ce kai, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tafi duk duniya da abin da ke cikin duniya. Raka'atul fajrin nan lokacin asuba, ya ce wani wurin tafi duk abin da rana ta haska. Ya ce in samu in ce subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar, arba kalimat, waɗannan kalmomin huɗu, ya ce in na samu na faɗe su a rana sau ɗaya sun fi man abin duk duniya da abin da ke cikin duniya. Kalmomin nan huɗu. Wani wurin aka ce ka samu subhanallah ko alhamdulillah Allahu akbar, kowane ɗaya daga cikinsu ka same shi ranar kiyama an sa ma shi a cikin littafin ka an karɓa, ya fi ma duk duniya da abin da ke cikin duniya. Guda ɗayan nan tal. Ya wanda ya ga ana biyan waɗanda ba shi kuma bai yi ba, kaga ga wasu nan ana biyan su, kaga irin ladar da ta wuce tunanin hankalinka ma, girmanta ya wuce, kuma aka ce maka kawai ladan masu tasbihi ne aka biya su, kai ko ba kai ba, ko ni ko kai ko ke, ya za yi nan? Kuma babban masifan shine da a ce ma in an je mun gane mun gani, za a ce to yanzu kun dai gani ku koma ku sako. Kaga da dama ko? Wallahi ba za a dawo ba, ba za a dawo ba. Allah ya riga ya alkawarin duk wanda ya riga ya bar gidan nan da sunan ya mutu, wallahi ba zai dawo gidan nan ba, ya tafi kenan, ba radda za a yi a dawo. Saboda haka mutum ya yi ƙoƙari rayuwar nan tashi ta zama masa mai amfani. Shi ne makasudin karatun littafin. Muna maimaitawa ne don wasu sun tarar da mu, mun riga mun yi nisa cikin littafin, ba da su muka yi farko ba, amma a farko duk mun yi wannan maganganun. Saboda haka mai hankali ya tsaya ya lura da abin da ake maganan nan. Wallahi mutum in dai ya kai wasu 'yan shekaru to ya ga abin mamaki game da duniyan nan. Amma matsalan shine mutane zaka ga sun dage, idan mutum wani abu nashi na duniya ya sulle sai ya yi ta kuka, idan ƙauna lahira ne sai ya yi ta sullewa, shekarun na karewa, amma baya tunanin ya yi nadaman abin da yake wuce shi a banza. Annafsu tabaki anid duniya wa ma fiha, rai yakan yi kuka game da duniya da abin da ke cikin duniya. Walaqad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha. Bayan ko mutum ya sani zama lafiya a nan Shine kada gidan ne ya zama shine yafi muhimmanci wurin mutum. La dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati kana qabla al maut yabniha. Mutum bai da wani gida fa da zai shiga bayan ya mutu sai wanda ya gina kafin ya mutu. La dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati kana qabla al maut yabniha, fa in banaha bi khairin taba maskanuhu wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Mutum bai da gidan da zai shiga bayan ya mutu sai wanda ya gina kafin ya mutu. In ya gina gida mai kyau, madalla da wurin shiga. In ko bai gina ba, to an yi asara. Ko a nan duniya ba ka zuwa wani ya gama gidan shi, kai kuma ka kwaso kayanka ka tare, balle lahira. Amwaluna, wannan dukiyan da kake gani, lidhawil mirathi najma'uha, muna tarawa magada ne. Wadurana, gidajen da muke ginawa komin girmansa, to wannan li kharabid dahri nabniha, muna gina shi saboda rushewar zamani. Za a kai ga wata rana gidan ba mai amfani da shi. Saboda haka wannan ne, la tarkananna ila dunya wa ma fiha, kada ka yarda ka saki jiki da wannan duniyan da abin da yake cikinta. Fal mautu yafnina wa yafniha, mutuwa za ta karar da mu kuma za ta karar da duniyan ma wata rana. Ala ayyati halin, kun sha jin wannan ya fito. Saboda haka yanzu za mu yi alfar'u thani a wancan babin. Waɗannan abubuwa duka mun yi maganan tasbihi, mun yi maganan karatun surori, suratu qul huwallah in ka karanta ta so uku, qul ya ayyuhal kafirun ka karanta ma so ɗaya, duka ana maganan ladar da za a samu a kansu. Amma farar da kan mutu sun ƙare. To me za menene wanda in shi ka mutun zai bi ka baya ya ta tafiya, shi bai ƙare ba kenan. Ya fito? To shine muka fara jerowa ran nan. Mun faɗi na farko, aka ce murabata. Na biyu yau shine as-sadaqatul jariya, mutum yayi wata sadaka mai gudana, ba sadaka budurwa ba, ba jariyatu ba, ba abin nan ba ne, aljariya mai gudana. Can an fassara mana ita can baya da kuskure. Allah ya gafarta ma waɗanda suka fassara mana, ba da gangan suka yi ba, rashin sanin harshen ne, tunda mu ba Larabawa ba ne. Ta iya mutum ya fahimci abu kuma abun nan ne, amma mutum ya yi ƙoƙari ya yi kuskure, sai Allah ya ba shi lada. Muna fata Allah ya masu afuwa. Ba sadakan 'yan mata aka ce ba, dan wancan lokacin abin da suke cewa kenan. To amma lokacin ma fa ƙarya ne. Me yasa na ce ƙarya ne? Lokacin 'yan matan da ake ba da sadakan sai mai shanyayyen hannu ko mai shanyayyen baki. Me yasa ba sa ba da mai kyau? Malam Sani? To in an ce sun ce sadakatun jariya, abinda ake nufi ba da sadakan 'yan mata, to me yasa ba sa ba da 'yan matan masu kyau lokacin? Eh, kawai dama da an ga wata mai shanyayyen kafa ko mai shanyayyen baki, sai a ce wannan ta malamai ce. Shi malami shine bai san kyau ba, shine bai san abin nan ba. Da haka da an ga wata shanyayya ko kuma ta yi iskancin ta ta gaji, sai a ce to wannan fa ba mai auren ta sai dai sadaka, sai dai ba malamai sadaka. Aka ce saboda dama can an ce akwai sadakatun jariyatun, aka ce sadakatun. To ba haka ba ne, ba ƙarya ne ma, ba haka ba ne. Kuma ma lokacin ne me yasa ba da mai kyau? Juyar da karatun aka yi kawai. To da aka yi a ce sadaka, an ce akwai sadakan wannan ba su da bambanci da masu Hakimu Toma ko? Ya ce Hakimu Toma, jakin Hakimu Toma ko? Ya ce ba mai gidan shi jahili ne ba. Ya ce jahili ma murakkab, la yadri wa la yadri annahu la yadri. Shi ko jaki ya ce shi ko jahili ne, shi ko ya ce basit, ya ce shi jahili basit ne. Ce saboda mai gidan shi shi fatawa yake yana cewa tunda an ce in an yi sadaka akwai lada, to a ba samari sadaka yan mata mana. Kaga shi kaga ma sai da ya istinbadi, tunda an ce sadaka akwai lada, ya ce a ba da sadaka. Ya ce shi ko shi jaki ya ce shi ko ya san ba a sadaka yan mata, ba a aure sai da sadaki. Shi kawai illan shi ya kasa gano nawa ne ƙarancin sadaki, shi kenan. Shi jakin ya ce shi bai san nawa ne ƙarancin sadaki ba, amma mai gidan shi shi ya ce ai aure ba sadaki. Ya ce kai, lalle mai gidan shi ba ƙaramin jahili murakkabi ba ne. Dan haka yanzu ma ya kamata lau an safar daharu, ya ce la kuntu arkabu sahibi li anna sahibi jahilun murakkab wa ana jahilun basit. Ya ce da zamani ma zai adalci sai a juya shi zai riƙa hawan mai gidan. Shi jaki kaji jaki da ƙoƙari.
Ce wallahi da za a yi adalci a zamanin nan, da sai a juya shi zai riƙa hawan ogan shi, shi a gan shi kawai jaki, a gan shi bisa mai shi. Ce tun ba ka ba jahili kawai ka zo kai fatawa. To saboda haka wannan kuskure ne fassara. Muna fata Allah ya gafarta wa waɗanda suka fassara ta da haka, amma ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi ba. Sadaka wanda za ta riƙa mai gudana ita ce as-sadaqatul jariya, mai gudana. Hiya sadaqatud darra ay adara al-muttasila, ita ce sadaka wanda za ta riƙa malalowa, ta riƙa kwararo ma lada, al-muttasila, wanda zai wani bayan wani zai same ka kana lahira. Kal wuqufil marsuda ay li abwabil birri, kaman waƙafi da mutum zai aje shi dan saboda aikin alkhairi. Kai waƙafi, mutum ya aje wani abu ya ce ai ta amfana da shi, ko yana da rai ko bai da rai. Fahiya bi idhnillati ay ko fahiya idan allati taqaddamaha ay tuqaddimuha fi hayatika, shine abin da zaka gabatar lokacin da kake raye. Wa tastamiru manfa'atuha wa rayyaha ba'da al-maut li fatratin min az-zaman, wanda za ta zo amfanin ta ya miƙe, ta samun amfani da bunƙasarta, kayan da ake yi amfani da ita ta tafiya bayan ka mutu zuwa lokaci mai tsawo kusa da duniyan ta ƙare. Wa anwa'uha kathiratun, nau'ukan wannan sadaka jariya suna da yawa. Akwai daga cikin su mun yi su ko lokacin da muka karanta wancan littafin Utruk Athran Qabla Rahil, an jejjero su har hotuna muka sa a bangon littafin don kowa ya gane abin da muke so mu ce. Kaman hafarul abar, kaman gina rijiyoyi don a amfana, wa bina almalaji, da gina wurin mafaka irin wanda suka shiga cikin kunci a sa masu inda za su iya zama, wa gharsil ashjar, da dasa itatuwa, duka an yi ta maganganu akan wannan wurare da yawa. Wa bina'il masajidi, da gina masallatai, wa durul aitam, da gidajen marayu inda za a zauna, wa tabarru bil ada ba'da al wafati, ko mutum ya amfani ya kyautar da wata gaba shi bayan ya mutu. Wannan malamai sun yi ta magana akan wannan. Mutum zai iya kenan ya kyautar da wani ɓangaren gabarsa lokacin da shi ga zai mutu za ta ƙare. Ga wani a asibiti yana kwance, misali an ce ko da shi ce ta mutu, sai kai kuma gashi mutuwa za ka yi, ka tabbatar, sai ka ce in ka mutu ka ba da kodar ka in ta yi a bashi. In aka gana ma aka bashi wannan yayi, amma kana raye kawai ka ba da ta dan a baka kuɗi ko kai wani abu, ka sai da kayan da ba naka ba. Wa saqiyul ma fil amakin al amma, ko shayar da ruwa a wurare na gaba ɗaya inda jama'a suka fi yawa. Za ku gani a wurin an yi magana sosai. Sawa a masallaci ne, duk da za ku gani nan gaba ya ce ka sa a wani wuri ma ya fi ka sa a masallaci, dan za ka kalli yawan masu amfani da abun ne, ko kayi da yawa ne, kayi a can kayi a nan, kaga kana da su wurare da yawa. Amma in ɗaya gare ka to sai ka kallo ina ya kamata ka sa inda ka san jama'a za su fi amfana da abun sosai. Ya fito, za mu yi bayani can gaba. Ka wada'il baradati fil masajidi wal madarisi, kamar misan ya sanya abun sanyi irin wannan abun, wannan shine baradat, wannan na abun na kusa da ku yanzu wanda suka sa shi, mutane nawa ne wata rana za su zo nan in an yi azumi da Ramadan, wasu su ɗebi ruwan zafi, wasu su ɗebi ruwan sanyi, ana ta yi. Wal madarisi, ka kai shi makarantu ka sa. Wal aswaqi, ko a kasuwa kai wani aiki wanda za a sa, ko ka sa abin sanyin ma a kasuwa inda mutane ke sha. Wani da ya ba da ₦10 ya sayo fiyo wota, in ya ga wannan ruwan kusa, kana ganin wanda zai ɗiba. Ko kuma ka gina toilet, tunda mutanen musu ba wanda da yan kaɗan ne suke zuwa kasuwa a ce tun ƙarfe 8 har zuwa ka taso ƙarfe 4 ko ƙarfe 5 baka zaga ba, wasu ba sa yi, na sani. To amma su ne nadir jiddan. To sai wani ya zo ya bayi ya ce shi kawai ya yi bayi don mutane su ta shiga, shi yana samun lada. Su suna ganin shi biri, su shi kuma yana ganin su ayaba. Ta ba za ta fi haka ba, tunda akwai masu kuɗi a cikin kasuwa ko su su da naka wanda suka ga yana yi ba dariya ba za su yi ba. Shi wani ma bai kasuwan, bai zama kasuwan, kawai shi abin da zai yi wayo ya je wurin kawai ya masu wannan toilet din su yi ta shiga, shi yana samun lada, su kuma suna ta dariya, suna ganin shi ne ba shi ne ba. Kaga ba sun gan shi biri ba, su kuma fa a wurin shi to ya fito. Sau naka sai a yi wani hawa zalika. Rawa Abu Huraira radiyallahu an Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce, inna mimma yalhaqul mu'mina min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi ilman 'allamahu wa nasharahu wa waladan salihan tarakahu wa mushafan warathahu aw masjidan banahu aw baitan libni sabil banahu aw nahran ajrahu aw sadaqatan akhrajaha min malihi fi sihhatihi wa hayatihi talhaquhu min ba'di mautih. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin abin da yake riskan mutum mumini daga cikin aikinsa da kyawawan ayyukansa da ya yi ba'da mautihi, bayan ya mutu, ilman allamahu, ko wani ilimi da ya karantar ana aiki da shi, wa nasharahu, kuma ya yaɗa shi, da yana kaɗan, waɗanda suka sani ‘yan kaɗan, sai aka watsa su ma suka samu. Wa waladan salihan tarakahu, ko ɗa na kirki da mutum ya bari. Nan ɗa kamar yadda muka fi sani ismul jinsi ne, ɗa nan ya haɗa ɗa namiji, ya haɗa ɗiya mace, wanda kawai ya fi a wurinka, wanda ya fi alkhairi. Ba wani maganar namiji ko magana abu na a'a, wanda aka haihu namiji ne ko mace, mai albarka ake so, wanda alkhairinsa zai samu mutum. Wa mushafan warathahu, ko mutum ya bar wani littafi na Ƙur'ani bayan ya mutu kuma ana amfani da shi, ko littafin ilmi mai amfani, aw masjidan banahu, ko mutumin da ya gina masallaci. Wani malami yana maganan cewa in baka iya ginawa, ɗauko ƙusa baka bada a buga, ko ka ɗauko bulok guda ɗaya ka ce iya abin da gare ka kenan bada, ko ka ɗauko siminti ka bada guda ɗaya, ko ka ɗauko kuɗin shi ka jefa cikin nan, matsayinka wanda ya gina masallaci, abin da gare ka ne ka bada, ko gwargwadon ƙarfinsa. Ko da Hausa na sha baku misali, ina ka je daji aka ga daji duk toron giwa ya kakkarya itace, sannan kuma aka bi ta wurin zomo kuma ya kakkarya ciyawa, kowa sai ya hutun gajiya, ya yi daidai ƙarfinsa. Ka san ko baka kwatanta aikin zomo da aikin toron giwa, amma ba kowa ya daidai ƙarfin shi ba. Aljaza'u min jinsil amal, kowa sai dai yadda za a biya shi aikin da ya yi. Aw nahran ajarahu, ko mutum ya yi ma mutane wani wurin da za su riƙa shan ruwa. Da kuma muka karanta nan wurin cewa Imamul Hakim irin wannan ƙurajen nan da ake ce ma danya ko wane ne sun fito masa, yayi ta tambaya, yayi ta tambaya, yayi bincike, yayi binciken maganinta da zai samu ya samu magani, aka ce bai samu. Ya tattambayi malaman da suke raya abokansa na ilimi a wannan zamanin, bai samu mafita ba. Kowa ya gaya mai abun nan. Wata rana kawai sai ya ji ya tuno, ai ya karanta hadisi da aka ce dawu mardakum bi sadaqatikum, ku warkar da marasa lafiyanku da sadakokin da kuke yi. In kuna neman kuna da marar lafiya ko kai kana da rashin lafiya, yi sadaka kana so ka warke. Saboda haka sai kawai ya tashi ya ga matsalan lokacin abin da ya damu mutanen rashin ruwa, yasa aka tona wani katon wuri ana cika shi da ruwa, kawai mutane su zo su yi ta kwasa, cikin sati 2 ya warke bi'idhnillah. Saboda haka sadaka tana warkar da musibu a nan duniya ma kafin a je lahira. Kuma aka je lahira, duk wanda ka gan shi cikin wata inuwa baya cikin rana, to inuwar sadakan shi ne. In kana son inuwa sosai wadda ba za ta ɗauke ba, yi da yawa. In kuma kana son inuwan da ‘yar kaɗan ce, ko kuma ka tsaya a rana har gumi ya nutsar da kai, ka nutse cikin guminka, to kada ka yi.
Kwanaki na karanta malam, wani mutum ne ɗan Jigawa sai aiki da wani bature, sai kamar shekara 20, sai bature ya ce zai koma ƙasarsu, amma zai gina mai gida, zai gina mashi wannan mutumin gida. Sai shi mutum ya ce a shi gaskiya bai son gida saboda garin suna buƙatar ruwa, yanzu ya samu masu da ruwa kawai, shi abin da yake buƙata.
To kaji ga ya da wannan ne shi ka musulmi wanda ya gina shi kuma za a biya shi duniya. Aw sadaqatan akhrajaha min malihi, ko sadakar da mutum ya cire daga dukiyarsa, fi sihhatihi, amma sadda yake lafiya, yana da lafiya, yana da buƙatar kuɗin shi ma, yana so ya kashe, yana tunanin ma kada ya raba su ƙare, ya duka ya iya ciki ya cire wannan sadaka, madalla da ita, hani alli sahibiha. Aw hayatihi, yana cikin lafiyarsa, yana raye yayi, ba sai da ka bari sai an gama. Duk wanda za su zo da yawa za ka ji mutane su ta cewa ai yanzu za su zo su yi ma mutum bayan baya nan, ko da an tafi akan saɓanin da waɗanda suka ce za ta yi, wanda za su ce ba ta yi dai kamar wanda mutum ya yi da kanshi ba.
Balle ma irin waɗannan abubuwan da muke gani su yadda a yi, a zabtare wani abu ƙato a ce a yi. Ku duba fa har yan wasan kwaikwayo ba sun yi wasan kwaikwayon wannan abin, gashi nan na san kun gani ma. Yadda ake mutuwa a zo su nuna wannan, su nuna wannan, a zo a ce a biya bashi. In ka ga yadda ake tsiya a gidan nan, kai gawan ma an ɗauko ta inda za a aje ta ma a gidan, an rasa ɗakin da za a sa ta. Sun ce na ba za a sa masu ita a ɗaki ba. Aka ce a aje a ɗakin hajiya wance, suka ce ina. Akwai wanda suka taɓa nuna wata ran ɗan ƙarami ne ma ba gaje, aka zo aka ce to yanzu tun da dai alhaji ya mutu, yanzu ba za a iya kai shi makabarta ba da daddare, don haka yanzu wadda take da kwana sai a kai shi ɗakinta. Wannan ta ce ina, ta ce ina yau kwana ba. Wannan ta ce da wata ta ce tsoron gawa gare ni, wallahi tallahi in na ga gawan nan. Diyarta ta tashi ta ce gaskiya fa ne mama, ba za a kai mana shi ɗaki ba. Wata ta ce aka ce to a kai ɗakin hajiya wancan mai bi ta ce dan Allah ai haƙuri, in ga jini na zo ba, wallahi aka sa shi a cikin ɗaki da jinin nan sai ya daɗe ba, jinin mamaci wari daɗewa ake bai fita ba. Gidan da ya gina kuma an yi a aikace, an yi duka irin waɗannan sun faru. Wannan min ba'di mautihi, waɗannan za su same shi bayan ya mutu. Ya fito ko? Na waɗannan duk ƙasa kusan ba komai ciki, wanda komai yake ciki mun zo mu abin nan ɗinsa can gaba. Na innal insana jubila ala hubbi tamalluki wal iktinas. Shi ɗan adam an sa masa ɗabi'arsa yana son ya mallaki abu da yawa, ya tara, ya taskance su. Walakin na hadhihi al-ghariza al-fitriyya ay tadakhamat fi uquli kathir min an-nas. Wannan tunani, wannan ɗabi'a ta ɗabin nan ta yi kauri sosai a cikin tunanin wasu mutane, hatta asbahat akbaru min hajamiha, hatta wayi gari ma ta wuce inda kake tunani, kaga girmanta, girmanta ya kai. Faghattat ala sulukihim, ta koma ta lulluɓe ɗabi'an mutane, tunaninsu kawai. Kowa yanzu baya tunanin me zai aje dan lahira, sai dai tunanin me zai tara a nan, kuma ya tafi ya bar shi bai shirya ba. Wa ghayyarat min mafahimihim, ta canza tunanin fahimta su duka, suka koma wanda kake tunani mai hankali sai kaga ashe mahaukaci ne baka sani ba. Waja'alathum la yufakkiruna illa fi ma yunfiqunahu ala maladhi anfusihim wa shawatihim fa nasaw akhiratihim. Ta sa wannan mutane suka koma kusan la yufakkiruna fi ma yunfiqunahu, ai ba sa tunani wajen abin da suke kashewa ma, za su ɗebi maƙudan kuɗi su kashe a abin da suka ga dama, ko wajen biki ko wajen abu don su burge. Fi maladhi anfusihim, wajen abin da za su ji daɗi kawai na rayuwarsu, na sha'awansu, wa shahawatihim. Fa nasu akhiratihim, suka manta, fa nasu akhiratahum, suka manta da lahirarsu, ba sa tunanin me za su aje. Akwai fa nan wurin akwai wani injiniya, shi fa abin da ya sa suka yi faɗa da mai gidan wanda yake ma aiki, nasiha ya masa. Mutumin nan ya wuce shekara 60, ya zo ya sai wani fili miliyan 500 ya saya, kuma duk ya rushe shi da gini a ciki, akwai gine-gine, na san ma wurin a nan garin ne ai. Sai injiniyan nan ya kalli abin nan ya ce, kai ɗan kai daɗe, kana da gidaje a garinku, kana da gidaje a Abuja, kana da su a nan garin ma, kuma yanzu ka zo ka sai wannan gida gashi nan miliyan 500. Sai ya ce ya ma yi magana da mai filin in zai sai da mai nan can kusa-kusa ya haɗa da shi. Ya ce to me za ka yi da shi? Ya ce na ruwanka. Ya ce sannan wannan gine-ginen da ka ce za mu yi, za mu ɗau shekara da mu aiki. Ya ce shi ya je ya gano wai irin ginin Larabawa Maroko, irin shi ke so a yi mai a wurin, ga ɗaki, ga ɓangaren mata nan, ga ɓangaren nan, ga nan kuma ɓangaren yara. Ya ce to ranka ya daɗe, wallahi wannan gina yanzu in ka gina shi, matsalan shi ne in an gama shi me za ka yi da shi? Ba ma zama kake a garin nan ba. Sannan kuma an gama shi, wannan irin gidan ne fa ake ban ma yara su kasa riƙe shi ma, su kasa maintaining ɗin shi lokacin abin nan. Ya ce kai, wa ya gaya ma kuma in zan mutu ba zan ban masu kuɗin da za su riƙa maintaining ɗin shi ba? An gaya ma ka zan ku tada man mai baccin nan, gashi nan kusa da kai Malam Aminu, ka gani bacci ya nisa ko? Kai sai ka zo a ina littafin ka har da riƙe fuska kada ma haske ya ɓata mai bacci, kawai ya share bacci. Kai.
To ka duba ka auna ka ga irin wannan ganganci. To da nan da suka bata Malam Sani, ya ce gaskiya shi ba za su shirya da injiniyan nan ba. Kai da aka sa ka aiki ka zo ka nema mutane wa'azi. To kaji. Akwai wanda muka tafi wata rana wajen shi Abuja, da aka je ganin shi lokacin muna maganan wancan wurin. Shi bai tashi dama sai ƙarfe 1 na rana. Mu kuma gashi mun je wajen 11. Sai da muka nemo abokin hudda shi wanda zai iya ya zo, da ya zo gidan kawai aka gani aka tado mana da shi. Abun mamaki. Ya ce ai da na ji kai ne, shi yasa na ce a tada ka, a tado ni. Ka san ni bana, ka san sai ƙarfe 1 nake tashi, in dai ka'ida ce sai ƙarfe 1. Amma da na ji kai ne shi yasa na ce a buɗe muku falo. Aka buɗe min falo. Sai ya ce eh, da ya ce ni na san in kai ne kawai magana ce ta kuɗi. Sai ya ce ai gaskiya ne ranka ya, na san ku ba ruwanku da maganar lahira, ku dai in dai kuɗi ne. Ya ce ashe ka san ni. Ya ce ashe ka gane. A gaba ga dai Alhaji Haruna nan shi tare muka je. Aka ce ai dama ranka ya, ni na san kai kawai ku maganan ku kawai kuɗi, kuɗi ne kawai, ba magana business ne kawai kuɗi. Ya ce ba maganan lahira ake a samu. Ya ce ashe ka san ni. Shi ai haka muke mu, kuɗi kawai. Shi yasa ma da na ji kai ne, ai na san kai in dai kai ne to ka zo maganan ya za a yi a samo abun nan ne kawai. Kuma dama ya sha ba da ya ce kaga mutum wannan in dai kuɗi ne. Ya ce wata rana shi ya raka shi, shi ya yi mai aikin, shi bai ko bihin kaga ya ɗau alƙalami ya ce ba, bai iya ba. To balle ya turanci, in ka ji turanci, eh? Na? Ya wuce 60. A shi ne yasa ai nake neman shaida tun da kai muka je. Shi muka je. Ya ce da ya zo suka je aka biya su kuɗi, lokacin aka yi mai biyan kuɗi. Ya ce kafin shi ya je magana da oga kwata-kwata, shi kuma ya je account. Su kuma account sun fi son kafin a je wajen oga a biyo ta wurinsu, don su ma an zo su tsukuli nasu. Da aka je an so, shi ya gama magana da ogan ya ce ai kuɗin ku na riga na gama, na ce a biya, suna nan ma abin nan, ka je kawai ku ansa. Da ya dawo kawai ya zo account, ya dawo oga, awa oga ya anshe kuɗi, ya yi, da ya buga mai waya sanda ya yi Kaduna, ya baro shi can wajen ansa kuɗi. Ya ce ka bari dai sai mun zo gari mun haɗu. Da ya zo gari kawai ya ƙara cewa ina yake, ya ce kai na yi waje kawai zan je in more, sai bayan sati 2 na dawo mun haɗu. Ta. To kaga shekara kuma an wuce 60. To shi wannan injiniyan faɗa aka yi da shi, sai dole ya ba aikin. Ya ce shi ba zai yadda kawai injiniya, wani injiniya ya zo ya ce kullum za a yi aiki ka zo ka riƙe min wa'azi, ina ruwanka da abin da nace a gina, kai dai ba kai aikin ka biya ka kuɗi ba, ana gini ana wa'azi. To haka suke. Wannan misali ne kawai ga wanda na sani, ko kuma nan kowa da za a ce tashi magana da ya yi tashi. Akwai wanda za a zo fa ginin ma za a yi mai, wai ba ma wai ginin ba a hana shi ginin ba. A'a, ginin nan kawai an ce mashi ranka ya daɗe, ya kamata a yi ma bayi, kada ka riƙa kallon gabas ko yamma, a sa ma wannan toilet ɗin inda ya ce shi fa kyau yake so, ba ruwan shi da maganan musulunci. Da aka zo ka ce mai wani musulunci ya ce a mai gini, ya ɓata mai gini. Shi kawai a mai yanda ya dace kawai, ba wai shi bai so a riƙa mai maganan ma wannan wa'azi. To wannan ne za ka ce a gina ɗakin wanke gawa ya yadda a gidan, a mai ɗakin da in ya mutu wataƙila a mai wanka, kun ɓata kenan. Inda ana gaya maku wanda ya zo ginin ya ce ma mai gidan, an ce, ya ce ai ƙofa ta nan, ai ƙofa ta nan, ai ta nan. Sai mai ginin ya ce mashi ranka ya daɗe, gaskiya ƙofar nan an yi ta ba za ta abin nan ba. Ya ce radda aka ce za a fitar da makara daga nan wurin, wallahi ya ce sai ko kunduma mai zagi ya kore, ya ce mahaukacin banza, mahaukacin wofi. Wa ga ma za a shigar da makara da wuri? A wace ana maganan gini, kana maganan mutuwa? Ya fatattake shi, ya ce ba a son ginin tun da ya magana ba za a fitar da makara ba. To in ba inda za a shigar da makara ba ko fitar da ita, a yi inda za a sa mutum cikin fulawa a mai wanka. A zo gidan ko ina ɗakuna ya sa jacuzzi, kowane wuri ya sa jacuzzi, kowane wuri ya sa jacuzzi. To ko dai a kai shi boys quarters a mai wanka, tun da gawan ana zuwa fa da ita gida, a rasa yadda za a shigar da ita gidan. Sai dai a ce a kai ta boys quarter a kulle ta a toilet ɗin boys quarters. Ko kuma in akwai masallaci kusa da su mai toilet, a ce a kai ta masallaci a kulle ta a toilet ta kwana.
Gobe in aka je sai a fito da ita a gama kawai. Dama masallaci ne ma, an sauƙaƙe ma mutane ma, kowa sai ya nufi masallaci. A kulle ka toilet, bayan kana da gidajen da baka san iyakarsu ba, a kulle ka toilet, ba wanda zai damu ya ji tausayin ka ya ce gaskiya bai kamata a sa baba a toilet ba. Ana raye ma fa toilet larura ke kai mutum, da ya gama ya bar wurin. Amma ja kulle mai gidan a toilet, a kwantar da shi ciki. To wani toilet din ma sai dai in an kai mutum ciki a tada shi tsaye cikin makaran. Ba ku gane ba? A wata toilet din bai yiwu a kwantar da makaran ciki, sai dai a tada shi tsaye, a ɗaɗɗaure cikin makaran, sai a tada tsaye yana cikin makaran sai gobe da safe. Saboda toilet din bata da faɗin da gadon zai iya kwanciya. Wannan gadon da ake ɗauko mutum bata da tsawon da za a sa shi ta ciki ko ta ina. Sai wani mai shawara ya ce a nemo igiya a ɗaɗɗaure shi cikin makaran kada ya zazzago, sai a tada makaran tsaye. Kaga da safe sai a fito da shi a mai wanka. A ina za a yi wanka da safe in an fito? Cikin fulawa. Sai a je a sau tabarmi a sa a naɗe a tare haka, sannan kuma a samu wanda za a shimfiɗa a kwantar da shi bisa fulawa, a cikin fulawa ta zuba ruwa, a gama kai makabarta. Saboda haka haka ake yi. Ya fito? Saboda haka sun yi wannan jin, amma yanzu ya abu ya ƙare. Indama za'amat Aisha radiyallahu anha, ya wazza'at, afwan, ni na bata abun. Indama wazza'at Aisha radiyallahu anha lahma shatin dhata yawmin ala al-fuqara abqatil katafa. Yace wata rana ummul mu'minina ta raba wani rago ko akuya da aka yanka a gidan, sai ta rarraba mafakirai, ba abin da ta rage sai kafaɗa wannan abun nan din. Falamma sa'alaha annabi sallallahu alaihi wasallam ma baqiya minha, yayin da annabi ya ce me ya rage a wannan rago da aka yanka, qalat ma baqiya minha illa katafaha, ba abin da ya rage illa katafuha, sai wannan kafaɗan nata. Ay alladhi lam tatasaddaq bihi, wanda bata sadaka da shi ba shi ya rage. Walakinna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi nazaratihi allati ay tahammala hammal akhirah, amma annabi sallallahu alaihi wasallam shi da tunanin shi wanda koyaushe kawai tunaninsa lahira ne, ai wannan sahaha mafahumaha wa wasa'a madarikaha, sai ya gyara mata tunaninta, ya buɗe tunaninta, ya sa mata yadda za ta riski abin da ake so. Wa zakkaraha bil akhirati, sai ya tuna mata da lahira. Ragama annaha kanat min al mutasaddiqati, duk da cewa ummul mu'minin fa tana daga cikin masu sadaka ba yar kaɗan ba, domin aka zo gidanta komin kankanta abu sai ta ba da, ta ba da dabino guda, ta ba da rabin ma dabino, har aka ce kaman ke ki ba da rabin dabino, ta ce ai an ce ittaqun nar walau bi shaqqi tamra, ta ba da guda uku. Wata rana ma an zo bai wata tana maganan Barira take cewa an zo almajiri yayi bara yayi bara, ba ta da komi ran nan sai waina guda ɗaya, kuma gashi ta yi azumi. Ta ɗau wainan za ta ba da, bai wata ce mata to yau me zaki ci ummul mumini na yankin ta ce a ba da almajirin nan najiya na ci, wataƙila buƙatar shi tafi ƙarfin tamu. Ta zo ta ba da, da yamma ta yi sai gashi ana sallama, wani ya zo wanda ba san kowane ne ba ko daga ina yake, da rago gasasshe na ɗaya a cikin takarda. Can aiko shi ne wurin ummul muminina. Waye aiko ka? Ba ruwanku da wannan. Ta ɗauko wannan abu ta kawo mata, ta buɗe, ta ce menene? Ta ce gashi rago ne gasasshe. Ta ce yanka ki ɗanɗana. Ta ce a'a ummul muminina, ke da ke azumi bari dai sai an zo shan. Ta ce ni na ce ki yanka ki ci kafin ni. Ta yanka ta ci, sai ta ce mata to da wancan da muka bayar da wannan wani yafi? Ta abin da kuka bayar na alkhairi fa inna Allaha yukhlifu, Allah zai musanya muku da wannan abin da kuka ba da. Saboda haka ita ta ba da, ba gashi nan kuma a aikace an gani ba. Saboda haka ta koya mata, ta karantar da ita gashi nan. Hasanul Basri mun karanta a nan cewa wata rana an zo an yi bara a gidan shi, an yi abin nan ba, ya ce ma baiwar shi duba ki gani menene a gidan nan, ba komi a sani na gidan nan. Ta je ta duba sai kwai 10, kwai guda 10. Ya ce ba su. Ta ce to ai kana azumi, in an gama da me za ka yi buɗe baki? Ya ce ke dai ba su. Sai ta je kawai ta cire guda ɗaya ta aje, ta ce bari ta ba su tara. Ta ce ɗayan nan dai ta san ɗan dabaran da za ta yi mai. Kafin rana ta faɗi sai ga an kawo kwai guda 90. Ta ce mai ga wani ya kawo kwai guda ban san ko daga ina ba, guda 90. Sai ya ce ya aka yi suka zama 90?
Ya kamata su zama 100 ne. Ta ce a'a, mu da aka ba kyauta. Ya ce ba ni labarin sadakan nan da na ce ki nawa kika bada? Ta ce gaskiya tara na bada, na rage ɗaya. Sai ce ashe ke kika rage mana 10, da kin bada 10 nan da 100 za a ba mu. Mu mun yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa haka yake. Sannan ba nan muka yi magana ba cewa wani ba yana da baiwa fa, aka zo ana neman abun nan, wani ya zo ya matsa yana da dirhami 2, wani ya zo ya matsa ko dinari 2, ya ba wani ɗaya, uku gare ya ba wancan ɗaya, wani ya zo ya ƙara matsa ya ba da ɗaya, wani ya zo ya ƙara ba da ɗaya. Kuma ita ta san yana azumi, ta da ya tafi masallaci hankalinsa kwance, ya dawo ya tarar da ita ta yi dabara ta samu ta yi abinci ta abin nan, ta zo tana gyara mai wurin da zai kwanta, kawai sai ta ga wata jika cike da dinari. Ta ce ashe mutumin nan ya san abin da ya taka, yana da wasu kuɗi a nan, shi yasa ya bada ukun can gaba ɗaya, ina ce mai me za a ci, me za a ci, yana ta bada su. Shikenan da ya dawo bayan ya ci abinci sai ta ɗauko jaka ta nuna mai, sai kawai murmushi ya ce haba, mun bada su ne Allah ya maido mana da su, 300 ne a ciki ga su nan. Dalilin wannan ita ba musulma ba ce, bai wanta musulunta, ta karbi musulunci, har tana ɗaure da wannan zinnar ɗin nasu, ta kwance shi ta yar, ta ce yanzu ta gane gaskiyar addini. Da ta koma ta yi ta bauta har sai da aka ce an ganta a matsayin masallacin Hims tana karantar da mutane hadisi da fiqh har da rabon gado da har da Qur'ani ta wannan baiwan. Domin da ta musulunta sai ya ce mata Allah ya maki albarka. Ka ji albarka, addu'an nan guda ɗaya ya fito. To wannan shine, saboda haka nan shine yake gaya ma ummul mu'minin, duk da ita dama mai sadaka ce. Fa bima za ajabaha? Qala sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce baqiya kulluha ghayra katafiha. Ya ce ki ce wancan da kika bayar dukka shine wanda ya wanzu, wannan da zamu cinye kawai shine wanda zai zama bai amfane mu ba. Ya juya mata maganan, ita ta ce can ba wanda ya rage sai cinya, ta rabar da sauran, shi kuma ya ce wanda kika bayar din shine namu yanzu, wannan da zamu cinye ko ba zai amfane mu ba. Ai wannan shine isharatun ila qaulihi ta'ala, wannan aika annahu yaqulu ma tasaddaqna bihi fa huwa al-baqi. Kai ka ce yana cewa ne wanda muka yi sadaka da shi shine wanda zai wanzu. Wa ma baqiya indana fa huwa fil haqiqati ghayra baqin, wanda ko ke wurin mu to tabbas ba shine mai wanzuwa ba. Isharatun ila qaulihi ta'ala, ishara ga maganar Allah, ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Duk abin da ke wurin ku zai kare, abin da ke wurin Allah shine mai wanzuwa. Ba shine nan kwanaki muka faɗi wani kisan tabi'i ba ko, wanda matar shi ta zo talauci ya kama shi, cutar shi aka sace mai, aka ƙwace mai kuɗi, ya dawo ta tafi gaban sarki ta gaya ma sarki cewa a bata dan wanda ke cewa ma inda kum yanfadu wa ma inda Allahi baq. Wa mata nuqinu bi hadhihi al-aya, duk sanda muka sakankance da waɗannan ayoyi shikenan abu zai zama abun nan ɗinsu. Akhi tajir, ya kai ɗan uwana mai sana'a mai kasuwanci. Akhil muwazzaf, ya kai ɗan uwana ma'aikaci. Ya man an'ama Allahu alayka bil malil wafir, ya kai wanda Allah ya ma kyauta da dukiya mai yawa. Ma za qaddamta li nafsika hatta al'ana, tambayi kanka, zauna ka tambayi kanka, har yanzu me ka gabatar ma kanka wanda zai amfane ka gobe bayan ka bar gidan nan? Kowa ya ma kanshi wannan tambayan, ma za qaddamta li nafsika hatta al'ana, me ka gabatar ma kanka har yanzu? Aturidu an takuna ganiyan fi dunya mu'diman fil akhirah, kana so ne ka zama mawadaci a nan duniya, a lahira baka da ko sisi, baka da komi? Zaɓi wanda kake so. Kana so ne a nan duniya ka zama mawadaci inda ƙarewa take, a can kuma lahira baka da komi? Wanda ya fi kowa wawanci ko shine man athara alfani alal baqi, shine wanda ya fifita mai karewa akan wanda bai karewa. Atazunnu anna Allah tabaraka wa ta'ala a'taka hadha almal litasrifahu ala shahawatika fahasb, kana tsammanin Allah tabaraka wa ta'ala ya baka wannan dukiya ne saboda kawai ka kashe ta, kai amfani da ita kawai ga bukatarka, kawai sha'awarka ta duniya? Atazunnu anna ma tamlikuhu min aqaratin wa mashru'atin aw maddakhartahu fil bunuki min tharwati huwa maluka alhaqiqi wal fi'li, kana tsammani abinda kake ka tara na gine-gine da wasu cibiyoyi da kake da su, ofisoshi ko wasu hararen sana'anka ko harkokinka, aw maddakhartahu fil bunuk, Ko abin da ka je ka ɓoye na kuɗi cash a bankuna ka aje, min tharwatin, na wadatun kuɗi da ka aje a bankuna, kana tsammanin huwa malukal haqiqi wal fi'li, shine dukiyarka tabbatatta a aikace, wannan shine kuɗinka? Kalla, ya ce in ma haka kake tunani ka bari, ba haka ba ne. Isma' li rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam alladhi yusahhihu laka hadha al mafhum. Ka kalli manzonka alaihi abdalus salatu wa taslim, yana gyara ma wannan tunanin. In haka kake tunani, to annabi ya ci gyaran ka, ya gyara ma. Rawa Abu Huraira radiyallahu anhu, Imam Abu Huraira radiyallahu anhu ya ruwaito annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, manzon Allah ya ce, yaqulu al-abd, bawa kullun zaka ji yana cewa mali mali, dukiyata dukiyata, innama lahu min malihi thalath. Alhali ko mutum kawai abin da yake da shi a dukiyar shi abu uku ne kawai. Amma mutum zai riƙa cewa kuɗina kuɗina, duk tunaninsa kuɗina, kayana, kaddarorina. A dukiyarka ba abin da yake naka sai guda uku. In bayan nan duk wajen ukun nan kawai kaya asara su a banza, su ka amfana da su. Ma akala fa afna, shine abin da mutum ya ci ya karar da shi. Ka ci ka shanye ka gama, ka ci sosai, ka ci ka ci. Aw ma labisa fa abla, ko abin da mutum ya sa na tufafi ya tsufa. Biyu kenan. Aw ma a'ta fa aqna, ko kuwa faqtana, ko kuma abin da mutum ya ciyar, to wannan shine ya ajiye, shine wanda mutum ya kai boyo kenan. Wanda ka ba da saboda Allah, ka ciyar da shi saboda Allah, wannan shine wanda ka je ai idda khara thawabuhu fil akhirah, shine kawai wanda za a je ma ladar shi a lahira. Duk da wani zai ce to ai wancan ma da ya ci in yayi bauta, in yayi kaza, haka ne, gaskiya ne. Amma dai kullum abin da ka ɗauka ya ƙetare amfanin ka shi kai kaɗai, to ya fi amfani fiye da kowane. Wa ma siwa zalika, ku ji duk abin da baya cikin waɗannan ukun nan, fa huwa zahibun wa tarikuhu linnas, to mutum zai tafi ya bashi ya ban ma mutane. Babban abin ma ka samu ka bashi, ka tara, ka ci wahala ka tara, in ba ya sa'a ba ka mutu ka bar ma abokin gabanka wanda zai fada da kai akan dukiyar. Ya fito. Warawa Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu an, Abdullahi bin Mas'ud ya ruwaito mana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce ayyukum warithuhu ay malu warithuhu ahabbu ilaihi min malihi. Wane ne a cikin ku dukiyar magajansa tafi soyuwa akan dukiyarsa shi? Wane ne a nan ya fi son dukiyar magadansa akan tashi dukiyan? Qalu ya Rasulallah, ai suka ce ya manzon Allah, ma minna illa maluhu ahabbu ilaihi, babu wani mutum a cikin mu nan face dukiyar shi tafi amfani, ya fi son ta, ya fi son tashi. Qala fa inna malahu ma qaddama, to dukiyar mutum ko ita ce wadda ya gabatar ma kanshi dan lahira. Wa malu warithihi ma akhara, dukiyar magada ita ce wadda mutum ya bari nan ba ya jinkirta, wadda bai ba da ba. Akwai na harcan ƙasa misali mu duba shi yana da fa'ida. Rawal Bukhari, ay rawahul Bukhari wal lafzu lahu fi riqaqi, babu ma qaddama min malihi fa huwa lahu, babin da ke maganan cewa duk abin da mutum ya gabatar na dukiyarsa shine nashi. Juzu'i na 11 hadisi na 264 ko kuma babi abin nan ba shafi. Wannan sa'i fil wasaya, shi ma ya zo fi babi karahiyati, ay karahiyya fi ta'khiril wasiyya, babin da ke magana kan karhancin mutum ya ƙi yin wasiya sai ya ga zai mutu. Qala Ibnu Hajar fil Fath, Ibnu Hajar yayi magana cikin Fathul Bari yake cewa qala Ibnu Battal wa ghayruhu, Ibnu Battal da waninsa sun yi magana fihi tahrid ala taqdimi ma yumkinu taqdiruhu ay taqdimuhu min al mal. A wannan babi ana kwadaitarwa, ana jawo hankali akan mutum ya gabatar da duk abin da zai yiwu ya gabatar, wanda duk mutum zai iya gabatarwa ya gabatar da shi na dukiyarsa, fi wujuhil qurba, a ɓangaren da zai sa mutum ya samu kusanci da Allah, wal birri da da'a. Saboda me? Liyan tafi bihi fil akhirah, saboda mutum ya amfana da shi a lahira bayan ya bar wannan gidan. Fa inna kulla shay'in yakhlufuhu al muwarrithu yasiru mulkan lil warithi, domin duk abin da fa wanda ya mutu ya bari wanda za a gada, in ka bar shi to ka bar ma magada ne.
Fa in amila fihi bi ta'ati Allah ikhtassa bi thawabi dhalika. Idan shi wannan din yazo yayi aiki da shi wajen bin Allah, to ladar tashi ce, shi yake banta da shi yanzu, nashi ne. Wa kana dhalika alladhi ta'iba fi jam'ihi wa man'i. Shi ko wanda ya zama na abin da ya zama abin nan ba, sai wanda shi ko ya wahala wajen tara shi, shikenan babu wani abu da yi, ya tara ya riƙe ya hana shi, ba abin da zai samu. Wa in amila fihi bi ma'siyati llahi fa dhalika ab'adaka, ay fa dhaka ab'adul mali ma ko amalikihi al-awwal. Wannan shine idan ko je ma ya sabo da shi, to shi zai ƙara nisantar da mai mallakar na farko min al-intifa'i bihi, bai amfana da nan ba, bai amfana can ba kenan. Min dhalika al-intifa'i bihi, shine wanda wajen amfana da shi, wannan ma fa da sharaɗin in salima min tabi'atihi, in ma ya kuɓuta daga laifin. In har an ce ma ba za a mai azaba ba da aka ɗauki dukiyar da ya tara aka je aka yi ta sabo, to in ma ya kuɓuta daga wannan, to ba dai zai samu komai ba daga gare ta. Wala yu'ariduhu qawluhu sallallahu alaihi wasallam li Sa'din. Wannan maganan kuma bata ci karo da magana annabi da ya ce ba, innaka an tadhara warathataka agniya khairun min an tadharahum ala. Yace ka bar magadanka suna da wadata yafi akan ka bar su suna talauci suna roƙon mutane. Li'anna haditha Sa'ad mahmulun ala man tasaddaqa bi malihi kullihi. Domin nan hadisin an yi magana ne akan kada mutum ya sadaukar da dukiyar gaba ɗaya bai rage masu komi ba. Aw bi mu'zamihi fi maradihi, ko sai da ya ga rashin lafiya ya ɗauki mafi yawa yayi, wannan shine ba a ce ba. Wa hadithu bin Mas'ud fi haqqi man tasaddaqa fi sihhatihi wa shuhihi. Shi ko nan hadisin Abdullahi dan Mas'ud yana magana ne akan wanda ya kamata ya sadaka a lokacin da yake lafiya lau kuma yana rowar dukiyan. Kaga ya ba da ai babban aiki ne. Ya fito ko? Mu koma can sama. Lidha fa in kunta harisan ala thara'i wal ghina, idan kana da kwaɗayin dukiya da wadata alhaqiqi, wanda shine na tabbas ba na wasa ba, to fa akthir min as-sadaqati, to mutum ya yawaita sadaka. Wa bil akhassi aljariya minha, musamman ma wanda za ta riƙa gudana bayan baka raye. Fa innaha rasidukal fi'li, wannan shine account ɗinka na gaskiya, ajiyar da za ka yi wanda za ta yi ta binka, wadda za ta je lahira kai ta ganin abu ɗingima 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 suna ta ƙaruwa. Wa ma suwa zalika, amma duk abin da ba haka ba, ba haka kai ba, fa huwa laysa laka, wannan ba naka ba ne. Wa inna ma li warathatika, magadanka su za su kwasa su ta shagali. Waqafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala majlisin min Bani Salama faqala ya Bani Salama, man ruqubu fikum? Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya zo ya samu wasu jama'a da ake ce masu Bani Salama, sai ya tsaya zai masu nasiha, zai karantar da su, ya ce ya ku jama'a, man ruqubu fikum, wane ne ake ce ma ruqub a cikinku wanda baya bai bar baya ba? Kamar ruqub wanda bai bar baya ba, wane ne a wurinku? Qalu, suka ce, qala alladhi la walada lahu, sai suka ce wanda bai da ɗa, wanda bai haifi ɗa ba ko ɗaya, shine ruqub. Faqala bal huwa alladhi la farata lahu, ya ce a abin da ake nufi shine wanda mutum bai da wani abu da ya riga shi can. Farat asali ɗa ne wanda ya mutu. In kana raye ɗanka ya taɓa mutuwa ko ɗiyarka ta taɓa mutuwa, sai a ce kana da farat, wanda ya riga ya wuce ya je can, kamar wanda zai je ya shirya ma wuri. Ko kuma bi ma'ana am, wanda bai da wani abu da yake can aje, wanda shi sadda yake raye riga shi isa can, shine farat. Ya fito? To wannan shine wanda bai da baya. Amma wanda yake yana da abun da ya riga shi isa can lahira wanda za a bashi lada, fa zalika sahibu faratin, ba shine marqub ba, ar-ruqub su wurin su. Qala wa mal mu'dama fikum, suka ce wane ne, ya ce masu wane ne kuma wanda kuke ce ma baya da shi, mara shi a cikin ku? Qalu alladhi la mala lahu, suka ce shine wanda bai da kuɗi, bai da komi. Qala bal alladhi yaqdumu wa laysa inda Allahi khair, ya ce wanda zai je lahira kuma bai kai ajiyar komi wurin Allah ba, wannan shine maudam, wanda lokacin da yake raye bai tura komi can ba aka aje masa. Hadha huwa al-mu'dam, a'adana Allahu wa ajarana min al-mu'dam. Ya fito? Ai ma'anansa shine ai menene? Fa kam min ghaniyin Fi duniya so nawa, ku ji fa abin da Annabi ya faɗi masu, ya ce mutum nawa ne a nan duniya za ka gan shi mawadaci, amma sai ya kunu faqiran mu'diman fil akhirah, amma a lahira zai zama faƙiri, bai da komi. Saboda me? Zalika li'annahu lam yuqaddim li nafsihi shay'an min as-sadaqati. Aka ce dalilin da yasa haka, bai gabatar ma kanshi komi na sadaka ba masu gudana. Wala haula wala quwwata illa billah. Ya fito wannan karatun aishi tangaram yake, ba wani rikici ciki sai dai aiki tangaram. Wannan shine wanda ga nan dukiya wadata, wani in ka ji abin da ya bari hankali ma ba zai ɗauka ba. Kun ga nan na gaya maku ko ne ya gaya min, wani ya mutu ya bar gida 500, gidan shiga 500 ya bari, sannan kuma mata ɗaya ɗaya ɗaya, kuma duk abin da bai taɓa yin wani abu wanda zai amfani a lahira ba, kwata-kwata ba a san amfanin shi ba. Kuma yanzu ya bar wannan, ya yi haka ne dan ɗan shi, shi kuma wai kada ya zauna gidan haya. To yanzu kuma yana gidan haya, gidajen da sun ƙare. Ga rawinmu nan guda, wani ma shi ya mutu ya bar gida 5,000 ko 5,000, ka dubo gida 5,000, gida 5,000. Wani kuma a nan garin ne ya mutu ya bar gida guda 150, ga kuɗi har da na ƙasan waje a ɗaki, ga motoci, ga filaye da ba a gina ba. Amma wallahi an zo biyan, ya mutu an zo bin shi bashin, mai burkila ya ce yana bin shi 20,000, sai wani ya biya 20,000 ɗin. Mun san wanda ya biya kuɗin, dan haƙuri na ma ya zo ya yi magana, ya ce sai da aka zo fatattakan mai bashin akai, sai shi ne a matsayin shi na makwabcinsa ya tura limamin gidansa, ya ce da Allah ya je ya gano wannan mutumin da ya ce yana bin shi, su a matsayinsu na makwabtaka bari su biya mai 20,000. Amma ya bar gida, gidan zama 150, sai su raba, bai komi ba. Ana maganan nan mutane gani suke ma cuta su. To kuma mun ce ne fa in kana so ka yi, ka tafi duk inda ka yarda da wurin ka yi, ba shi kenan ba. Amma mutane sai mutum ya tsaya ta cewa zai yi gobe, zai yi gobe. To ala turidu an takuna kamithli Uthman bin Affan radiyallahu an? Ba ka so ka zama kamar Uthman dan Affan alladhi intafa bi malihi, wanda ya amfani da dukiyarsa, ku jifa, fashtara bihi aljannata thalatha marratin, ya sai aljanna da dukiyar nan har so uku. So uku ana ce mai ya biya aljanna ya samu. Hatta qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam anhu, annabi ya faɗi, qala anhu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, ya ce ma darra Uthman ma amila ba'da al-yau, ba abin da zai cutar da Uthman ko bai ƙara aikin komi ba daga yau. Ku duba, qala ha marrataini, annabi sai da ya faɗi maganar nan har sau biyu yana maimaita, ma darra Uthman ma amila ba'da al-yau, ba abin da zai cuci Uthman bin Affan ko bai ƙara yin komi ba daga yau. Laqad ja'ala Allahu laka min thuluthi malika ma yazidu fi amalika salih. Allah fa tabaraka wa ta'ala yayi mana kyauta daga cikin dukiyar mutum, aka ce ka samu ka ɗauki 1/3, wanda dalilin wannan zai ƙara ma ladanka ne a lahira, ya ƙara ma daraja. Ko wasiya ce ka yi. Fa'al tubadiru ila hadhihi al-fursa qabla fawati al-awan. Ya kai dan uwa, ko za ka yi gaugawa zuwa ga samun wannan dama tun dama bata sulle ma ba lokacin mutuwa. Rawa Khalid ibn Ubaid as-Sulami radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah azza wa jalla a'taakum inda wafatikum thulutha amwalikum ziyadatan fi a'malikum. Allah tabaraka wa ta'ala yayi maku kyauta lokacin mutuwarku, thulutha amwalikum, ku ba da 1/3 na dukiyarku, ku ba da dan saboda me? Ziyadatan fi amalikum, saboda ƙara maku ayyuka dan ku ƙara samun lada. Fal bidara al bidara qabla fina'il a'ma. Dan haka jama'a, wanda duke da hankali yayi gaugawa, yayi iya gaugawa, yayi tsere, yayi rige-rige kafin rayuwar nan ta ƙare. Igtanim ma an'ama Allahu bihi alayka, Ka yi amfani da abin da ka samu riba na abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi maka ni'ima da shi, min malin, wa badir bi iqafi ba'dihi, kai rige-rige wajen ba da wani ɓangare ya zama waƙafi, ka ce ai ta amfani da shi ko bayan ka mutu, fil makanil munasab, a wurin da ya dace, liyadurra alayka hasanatika kathiratin wa anta fi qabrika, saboda ladan wannan ta dinga kwarara zuwa gare ka, tana malalowa cikin kabarinka da yawa da yawa, wa anta fi qabrika, lokacin kana cikin kabari. Fa innal kayyisa man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Mai hankali wanda ke da wayo, wanda yafi kowa wayo, ko wadda tafi kowa wayo in mata ne, maza da mata, wanda yafi kowa wayo, man dana nafsahu, shine wanda yake tsayawa ne ma kansa bincike ga me ya aje dan wancan gidan, wa amila lima ba'da al-maut, sannan kuma yayi aiki saboda abin da zai zo bayan mutuwa. Muna roƙon Allah ya samu cikin waɗannan. Wannan karatu ko wannan abu shine indama adraka sahabatu radiyallahu anhum ahammiyatal waqafi. Kaga sahabban manzon Allah su saboda da an gaya masu da sun riƙe da sun ji, lokacin da suka gane mahimmancin yin irin wannan abun, wa annahu mimma yastadimu hasanatihim ba'da wafatihim wala yaqta'uha, wannan yana daga cikin abin da zai dawwaman masu a rayuwarsu ta lahira, bayan sun mutu su yi ta ganin kyawawan ayyukansu kuma ba zai yanke ba. Sara'u ila zalika, sai suka yi rige-rige, kowa na ƙoƙari ya ga abin da zai yi, abin da zai aje ma kanshi dan gobe. Qala Jabir radiyallahu an, lam yakun ahadun min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam dhu maqdaratin illa waqafa. Ku ji, ko ba za a ɗauka ba dai a daure a ji a gane. Suka ce babu wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya bashi dama yana da wata wadata gwargwadon abin da yake da shi, face ya yi ƙoƙari ya aje ma kansa wani abin da ladar shi za ta riƙa samun shi bayan ya mutu, kafin ya mutu, babu shi. Ku ji. To yanzu nan mu ina muka sa kanmu? Sahabban nan fa inda suke nema, mu ma wai fa nan muke nema. In ana maganan sallah sun fi mu, in ana maganan azumi sun fi mu, duk inda aƙidar ita kanta ma imanin namu ma daban da nasu. Sannan ga su kuma sun yi jihadi, su suka yi aikin da ta dalilin sama addinin nan ya iso wurinmu. Amma duk da haka nan bayan haka kuma suna da waƙafat da suka yi da yawa suka ajiye saboda wannan rana. Ku duba cewa kowane sahabi, babu wani sahabi wanda yake da iko yana da daman da zai gabatar da wani abu komin kankanta shi face yayi. Fa'al tafa'alu ma fa'aluhu, za ka yi irin abin da suka yi, kowa zai ƙoƙari shi ma ya abin da yayi. Am tantaziru sa'atal ihtidar, ko mutum yana jiran sai mutuwa ta zo. Wa taqulu ya laitani qaddamtu li hayati, mutum ya koma yana cewa kai tona ina ma da na yi wani abu dan rayuwata, kuma rayuwa ta riga ta ƙare kuma ba za a dawo ba. Mutum zai ƙoƙari ya yi makansa wani abu wanda zai samu, koko zai bari ya riƙa cewa ya laitani qaddamtu li hayati, kai tona da na yi ma rayuwata wani abu. Kuma ku dubi fasar da mutum ke faɗi wannan maganan, wuta fa jahannama ce ga an taho da ita, ya laitani qaddamtu li hayati. Ala yastawi, la yastawi man qaddama li nafsihi, kuma ba za a fa daidaita ma wanda ya gabatar da wani abu ba, ai wa huwa fi sihhatihi, yana lafiyarsa lau ya gabatar, kaman yuqaddimu ai idza ashrafa ala al-maut, kamar wanda zai gabatar lokacin da mutuwa ta riga ta zo, sai da mutum ya ga ya fara shan gangaren mutuwa sannan ya ba da. Qala rajulun lin nabi sallallahu alaihi wasallam ya rasulullah ayyu sadaqa afdal. Wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce manzon Allah, wai manzon Allah wace sadaka ce tafi ne tafi daraja? Qala anta saddaqa wa anta sahihun harisun, shine kai sadaka lokacin lafiyar ka lau, kana da kwaɗayin kuɗin, kana son su. Ta'ammalul gina wa takhsha al-faqr, kana gurin ka ci gaba da samun wadata, so kake kuɗin su lullunku su ƙaru, kana tsoron talauci, amma duk da haka ciki ka balle ka bayar.
Wala tumhil hatta idza balagatil hulquma qulta li fulanin kaza wa li fulanin kaza wa qad kana li fulanin. Kada ka bari har sai lokacin da ka ji rai ya zo makoshi za a cire ma rai, sannan ka dawo kana cewa a ba wane kaza, a ba su wane kaza, a ba su wane kaza, alhali lokacin wanen ma ya samu shi ma. Ba a son taka, an riga an wuce. Ya fito. Qum bi ziyarati ahda makatibi hay'atil ighathiyya al-islamiyya, ighathatil islamiyya. In kana so ka tashi ka kai ziyara a can garin su ba, ya ce ka je ka samu wasu cibiyoyi irin wanda suke kai agaji irin na musulunci, awin nadwatal alamiyya lishabab al-islami, ko irin cibiyoyin nan na kira zuwa ga musulunci na musulmai, aw ma shabahuma, ko abin da ya kama da irin waɗannan cibiyoyi, min jam'iyyatin khairiyyatin mawthuqa, na ƙungiyoyi irin na alkhairi amintattu waɗanda suke yin ayyuka. Wa ahlil birri min al mashayikh, ko ka je wajen masu yin mutanen kirki daga cikin malamai, wa salihina, da mutanen kirki fi baladika, ka je ka duba ka gani. Wa satara indahum muktalafu mashari'i sadaqatil jariya, zaka ga a wurin suna da hanyoyi da yawa na yin sadaka jariya. In kana so za ce maka ga wuri kaza ga abin da ake so, ga wuri kaza ga abin da ake so a yi. Amma mutane sai ƙarya, wani kawai sai ya je ce ai in an ba da kuɗin cinyewa za a yi. Tun aka je aka nuna ma aka ce so muke ka gina mana nan gina, me matsala? Yanzu lokacin da muka ce nan nan fa na gaya maku aka sanar nan, na zo na yi magana na ce a yi haƙuri saboda gidan nan kun dai yanzu ku kalli yawan mutanen nan, kuma aka tashi nan yanzu ruwa da lokacin tankin nan nan sai an cika shi, amma aka tashi sai an sake cikawa ya abun nan rana ɗaya sai ya tsaya. Muka zo muka ce to yau fa sai dai ya haƙuri gidan nan gaskiya bohol ya tsaya, amma ba mu san yadda aka yi ba, amma zo mai bohol ya ce sai an sake sabo, ya lalace ne. Da muka gwada muka gane amfanin ruwan nan, ranar da ba ruwan nan da muka kira water board sai da muka ba su 10,000 sannan suka cika tankin nan guda ɗaya. Da aka cika shi kuma bayan azahar aka cika shi a ranar, zuwa da aka yi karatu nan aka yi aka tashi ya ƙare. Muka ce to yanzu da sayan ruwan nan za mu riƙa yi kullum 10,000 sai dai mu kulle wurin nan ba zai yi ba. Kullum 10,000. Kuma ranar sai da aka lallashe su ba fa, suka ce na wani wuri ne za su kai. Aka ce to nan za a zo karatun anjima in ba ruwa gidan nan, suka ce to za su taimaka su zuba mana ma 10,000. Bayan azahar, dan muna sallah azahar suka iso, da aka zo aka zuba ruwan nan daga azahar zuwa la'asar da aka shigo gidan nan ruwan nan ya ƙare. Mutanen nan suka gani suka ce to yanzu abin da za a yi, sai suka ware waje kawai suka je suka yi shawarar suka ce a je a yanzu ma industrial ya kamata a yi a gidan nan saboda amfanin da ake da ruwa ya kai ne kai. Suka shirya su uku da suka je suka yi, yanzu ba ga yana nan ba. Ba mu je su ba da kuɗi ba lokacin, ba mu ma san sadda suka shirya ba, sai da suka gama sannan suka samu a ofis suka ce su huɗu ko su na manta adadin su, suka ce su sun shirya kada ma sanan ma mutane ba su so, su suna so su kaɗai su yi wannan abun. Aka zo aka ja ka ɗauko kamfani suka zo suka yi. Yanzu ba gashi na yana nan ba, yanzu nan ko mutuwa ne sai mu ɗauki bohol ɗin a tayi da shi wani makabarta a ce nauni. Ai ba su ce za su ba da kuɗi ba lokacin, amma sai suka ce a je a tambayo kamfanin da ke yi su zo su a biya su nawa ne a biya. Suka tuttura kuɗi account, ba ma account ɗina aka sa kuɗi ba, ba account ɗin markaz ba, tunda aiki za a yi da shi suka sa wani wuri suka tara aka ce a je a biya su. To mutum yana son ya aiki ba zai yi wannan ba a wurare da yawa. Sai kawai an yi magana ƙarya, fanka in ta tsaya a masallacin ka je ka sayo ta da riwayan ka, aka zo aka da electrician aka zo aka ɗaura shi liman ɗin sai kwance ta ya sai da ta ya sai omo saboda shi sarkin dauɗa ne. Tunda dai kun riga kun rena mutane. Na? Abin da ya kai wala zadi. To. Saboda haka waɗannan abubuwan su ne abin da ya kamata mutum ya lura da su. In an zo tashri'at ɗin nan akwai wuraren da wani wasu ruwa suke so ba ruwa wurin, wasu ga abin da suke so babu. In makaranta ce ka je makarantar ka gani, za ka ga wani aji ne fa an sa yara sun fi su 100 a ciki. In suka yi gumi malam, in ka ga yadda suke gumi sai ka sai masu fanka mana, ka sa masu a wurin, sai a kwance fankai. In ruwa ne ba su da shi, akwai makarantar da yanzu sai dai ka ga akwai unguwanni nan wurin sai dai ruwa suke, sai dai su riƙa ɗebo ruwa a jarkoki suna kawo makarantar suna ajiya.
To kai ka zo ka gina masu ruwan mana in haka ne, in baka so, in kana tsoron can za ka kashe kuɗi, koko sai a gina bohol, shi malami ya ɓamɓare shi ya kai gidan shi. In dai za ka yi, ka je ka yi tun inda ka ga dama kuma ka gamsu da su, ka je ka yi, shine babban abu. A mutane za ga sun zauna ne har mitin, za ga mutane sun taru suna magana. Ana zama mutane yanzu aka kawo irin wannan maganganun, to ya kamata mutum ya yi. Wani kawai da ya saurari maganganun nan ya gama sai ya ce ai matsalar limaman ko malaman nan macuta ne, za ka ɗauki kuɗi ne ka ba su sai su cinye. To ka je ka yi aikin mana a wurin, ko ka yi ka gama ka ce ka ba da zuwa a yi karatu. Ka samu filin ka ƙato, ka gina masallaci, ka gina makaranta, ka gina komi da komi, ka ce yanzu ka sadaukar da shi wannan, ga makaranta, ga masallaci, ga gidan malaman da za su riƙa karantarwa, duk ka gina wanda za su zo su karantar. Sannan kuma malaman da ake buƙata ko nawa ne ka ɗauki nauyin su, ya rayuwarka za ka riƙa biyan su albashi, aikin su su karantar da mutane. Ka gani in ba za a yi ba. Akwai ƙauyukan fa da wurin da za su yi sallah, makaranta aji biyu wannan ba su da shi inda za su yi karatu, a ƙarƙashin bishiya suke karatu. Ka je can ka gina in kana so. Sai ƙarya kawai mutum da an yi magana su ce ana ba da kuɗi ana cinyewa. Ina ka ba da kuɗi? Kuma kuɗin ka ba da da yawa mana ka gani duk haɗa mashi zai cinye su dan da ƙarya ka ba da 5,000 ka ce amma da shekara 5 mutum ya ba da 5,000, kuma sannan yana tambaya ina 5,000 ɗin shi ta yi shekara 5. Kowa ya auna da gidan shi, ka gani gidanka da kake ta hidimomi nawa kake kashewa a shekara, kafin shekara ta ƙare nawa ka kashe, kuma duk abin da ya lalace gidan nan za a gaya ma ne ka nemo ka gyara. To wace cibiya ce za a kafa ta bata da matsalolin da za ta ta fama kullum? Amma mutum sai ƙarya, na yi magana ya ce abin nan, kuma ma duk ma hasali ma mu ɗauka ma kama ba da kuɗin nan an cinye, ƙaddara haka, kai saboda wa ka ba da? To haka za a biya ka abin da kai, yadda kai dan manufan nan haka zai biya ka. To menene naka kuma? Ku duba nan fa Sheikh Jafar yana wani na san kun gani, ya ce akwai wani malamin su mai alkhairi, idan za su taho hutu ya nema su kyaututtuka da littattafai, ya ba su abin nan, sai kuma ya ba su ƙur'anai katan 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 in za su taho, kowa gwargwadon abin da zai iya ɗauka. Shikenan idan suka ɗauko za su zo ƙasarsu ne sai su rarrabas. Sai wasu saboda su ɓata abin, sai wata ran suka gaya ma malamin suka ce akwai wasu 'yan ƙasashe, shi ya sai da ya faɗi ƙasashen, ni ba dole sai na faɗe su ba, amma ya ce 'yan ƙasa kaza, 'yan ƙasa kaza, in aka ba su ƙur'anan nan in sun je ba rabon ma mutanen suke yi ba kyauta, sai da masa suke yi, amma maimakon su ba su kyauta sai su sassaida masu su anshi kuɗi. Sai ya shiru ya ce masha Allah, masha Allah, ashe abu ya ƙara amfani kenan. Sai ya ce kaga su can, ya ce in sun sai ƙur'anan su masu sayan ina suke kai su, zuwa suke siyar a bola? Aka ce mai a'a. Sai ya ce masha Allah. Sai ya ce kaga yanzu abu ya ƙara amfani, su sun ɗauki ƙur'anai sun kai masu, sun saya da kuɗinsu suna karantawa suna ta samun lada, su kuma an sai ƙur'ani a wurin sun samu abin da za su riƙa gudanar da rayuwarsu suna cin abinci. Masha Allah, abu ya ƙara amfani kenan. Yan tsurku kuɓata. To kaji Malam Sani, kaji yadda ya ce shi. To ya ka gani? Ya ce ashe ma amfani ya ƙaru. Su in sun saya bola suke zubarwa, aka ce ba bola suke zubarwa, karanta suke. Yawwa, abin da ake so sun sa. Su kuma waɗannan sun samu kuɗin nan me suke ciyar da iyalansu suke yi da kuɗin da suka sayar? Ba su da abin da za su ci sun koma gida, ba kamar yadda suke Saudiya ba. Saboda haka sun dawo garin su ba abin da suka ga bari su sayar. Saboda haka shikenan amfani biyu ya faru. Ku kuma masu abin nan fa sai yaya? Kaga gobe ma sai ƙara masu linki ma. Ci ashe ma hakuna da buƙata ma ta gida ba mu sani ba, bari a ƙara maku nan in kun je ku sayar ku samu kuɗin sosai. Ta. Lau zuciya ce ta riga ta zama wankakka, Malam Sani. In zuciya ta wanku ba ta da matsala. Ya fito? Wannan shine abin nan ɗinsu. Wa yumkinuka ikhtiyaru ma tatibu. Kuji ƙarin magana malam ya ce kuma kana iya zaɓen abin da kaga yayi ma daɗi, ma tatibu bihi nafsuka bihi wa ma tara fihi azimul ajri. Ka zaɓa wanda ka gani, ko da wannan da lada wannan da lada, sai ka auna ciki wanda ya fi ma girman lada da kuma wanda zai fi dawwama ana amfani da shi, wa dawamu ba da mautika, da kuma dawwamansa bayan ka mutu ya zama ya ci gaba.
Ba shi yasa na baku misali baran nan na ce maku wanda fa ya sai mana janareto muna wancan markazin baya zuwa karatu, kuma ya zo ya sawo ƙur'anai suna nan ana karantawa, amma shi bai zuwa. Sai na ga janareton nan nashi yanzu mun zo nan muna ta amfani da shi, kuma Allah ya bamu wasu. Ga mun sa wannan, akwai na wancan da muka yi na goron sallah wancan karan aka tara muka saya. Wannan ɗaya kuma na ce maka wani bawan Allah ya kawo shi kaɗai, shi ma wancan ƙarami na generate na fetur shi ma wani ne ya kawo, shi ma bai zuwa nan karatun, rabon shi da zuwa nan tun lokacin Islamic Learning Center da yake zuwa, kuma dattijo ne ya ma tsufa sosai. Sai ya je ya tara 'ya'yan shi ya sa su, ya ce ga shi nan ana neman wani abu da zai amfani. Sai suka so wancan ƙaramin nan suka ci, muke ce na janareto, muka bada, aka tambayo mana, muka tura mai, muka ce gashi nan, ya ko turo kuɗin aka sau aka sana. To wancan yanzu za mu yi amfani da shi ba, sai na ce a saida shi tunda ya zama scrap baya aiki. Da aka saida shi, a akwai wani ma, akwai wani kafin nan da muka fara neman janareto, akwai wani shi ma wani bawan Allah ta hanyar ma Alhaji Aminu ne, shi ma aka ja kai magana. Kuma a lokacin da za ku gane in Allah bai so ai abu ba, akwai wanda ya ce ma Alhaji Aminu da ya mai magana, muna neman janareto a makarantar mu, ya ce in an dawo masallacin Juma'a ma za a kawo. Haka ne ko? Muka zo nan masallacin Juma'a, malam muka yi ta kura ido har da wuri muka za a kawo janareton nan daga bayan Juma'a. Ya nuna masa, ya tabbatar masa da cewa tabba za a kawo janareto, an saya ma sabo za a kawo. Har yau bai iso ba. Malamin ya rasa inda zai sa kai shi, Allah ya sauƙaƙe. Malamin ya tsaya ya duba ya duba. Ni kan ma yanzu na gano inda malamin ya samo janareton nan. Dan lokacin ɓoye mana ya ce wani makwabcinsa wani wane ne, amma na gano inda ya samo shi. Ba wani makwabci, zuwa ya gidan shi kawai sun gumo na sheka mana. To an ce mashi za a kawo janareto, an mai alkawarin bayan Juma'a ba kawo ba, ba janareto. Malaminu ya zo, na zo, malam kaga al'amarin mutane, mutumin nan abokina ne, confirm ya ce man kawai za a kawo janareton nan ba, gashi bai zo ba. Na ce ba Allah ya ba mu mafita. A malamin kawai zai koma ya sun gumo janareto da gidan shi kawai kawo ce wani makwabci na, ni na san ɓoye ta yi kawai, ya ce wani makwabci shi na san mu, shi wani makwabci shi ne kawai ya abin nan. Na ce to Allah dai karɓa. Muka zo muka yi ta amfani da janareto su biyu, da wancan da wannan abin nan. To wancan yanzu da muka samu sababbi, sai na ce a haɗa su a saida su. In an saida su, wannan cables ɗin da za a sa a yi amfani da su don kada abin ya tsaya, a samu a ra'iz ya tabbatar a sau cables ɗin nan da waɗannan kuɗin, don ya zama na suna nan abin ba zai tsaya ba. Saboda kada yanzu mun gama da janareton kuma mu ɗauki kuɗin mun ga kuɗin su, to a sau wannan abin su ci gaba da aiki. Haka yanzu mu san sadda cables ɗin nan zai tsaya ba. To kuma in aka zo ko cable ɗin ne ya tsaya aka zo za a tashi, sai na nemo masu aluminium sosai sosai wanda ya lalace, ai cable ɗin mun san iri shi, ce ku zo ku saya, ga Nura nan mai kayan rodi. In ce Nura zo ka sayi waɗannan wayoyin da suka ƙone da ka je ka amfani da wayoyin nan, mu ƙara samun yadda za mu ƙara tura shi cikin wani wuri yadda za a zo ba zai tsaya ba. To saboda haka waɗannan su ne abin da ake kallo. Shi kuma wancan lokacin fa da ya saya, ba wai shi ɗin ma da bai zuwa markaz ɗin, dama cewa ya saya ma mamansa ce da ta rasu, ita ya sai ma wannan janareton da waɗannan ƙur'anan, ya saya mata ne saboda kawai shi ya mata wannan lada ta riƙa zuwa. Ya kuka gani duk Juma'a sai an ɗauko ƙur'anan nan nata wanda ya kawo nan an karanta su, kuma ga su da yawa. Yanzu ai sadu tafasir wanda ke rayan ma wani ya kasa sai makan shi balle, to shi ko ya sawo su da yawa ne aka kawo su aka aje nan. Ko guda ɗaya yanzu ka sau ka ce za ka saya, ka je ka tambaye su ka ji nawa ne kuɗin guda ɗaya yanzu yi sauyi. To kaji 15,000 guda ɗaya. To shi ko da yawa. Kada mu yi gardama, ai kala kala ne kai inda sai an yi gardama zan kore ku fa. Na ce musun kuɗin za a yi, ai kala kala ne, akwai mai guda uku, akwai mai guda huɗu, akwai mai biyar. Kaga kuɗin zai iya bambanta. To kada a yi gardama kuɗi. To ya ce ina za mu kori inda waje kawai, kuma da mun nuna shi mu ce kun ga inda jama'a, kora shi waje. To saboda haka ka gani kenan, saboda haka ka yi wa dawaman ka mautika, wannan ba da mautika. Wa iyaka, ku ji ka shaidin malam ya ce wa iyaka wa taswifi hadha al'amr, Ina ma kashedi, kashedi akan ka riƙa cewa zan yi gobe, zan yi jibi, zan yi gata, zan yi kaza, ba za ka yi ba, ƙarshen ta sai ka ga mala'ika. Da ranka ya zo ya ce ma yau ka ji za ka yi, to yi yanzu ko yi gobe goben in ka same ta. In ka za ka iya yi yau. Na taɓa kwatanta muku misali, na ce ko kaya ne rigar ka ka ɗauka ka ce za ka ba wani ka gan shi, amma ka riƙa cewa gobe za ka ba shi, jibi in ta ɗauro ba za ka ba da rigar nan ba. Ko ka zo badawa ka tarar ya mutu, ko ka zo ka ko kai ka ga sai ka ga rigar kamar tafi kowace kyau cikin kayanka, ka ce ashe dai rigar nan da sauranta, a sai dai balle kuma ka gaya matarka kana ɗauko ta ta ce ina za ka da rigar nan, ka ce zan ba da ne, ta ce duk cikin kayanka ba mai ma kyau kamar ta. Sai ka ji kawai ka ce gaskiya fa kai ni ma fa na sani, to aje ta kai dai in za ka ba da dai, to wace zan ba da, bari a hankali na bincika ma cikin kayanka in ga wanda za ka ba, naki ne kayan, ina ruwanki ke, yana ana zuwa a bincika naki kayan ne, wai ta ce wai ta tafi ma kyau, to kafin ki san shi fa ƙarya ne kawai, za ta zama manna'a ce ita lil khairi, ba ruwanki, an ɗauka zaki ba za a ba da, ki ce Allah ya karɓa ma wannan abu, Allah ya tabbatar ma da Allah ya sa wannan abu Allah ya karɓa, ba ruwanki da ki hana ki ce wani su suka fi mai kyau, to tunda su suka fi mai kyau ma har sun fi, ki bari a ba da abin da ya fi mana. To ai abin da ya fi kai ma za ka samu abin da ya fi in ka bayar, amma an gano su suka fi kyau, to shikenan ashe su ya kamata a ba da. Amma mata su ma suna hana maza kyauta, ko ina ruwanta, ni na rasa ma wannan abu. Alaƙaliya tijariya ya ce wannan fa innaka la tadri mata talfazu nafsaka al-akhira, kai baka san fa yaushe ne za ka fitar da lumfashinka na ƙarshe ba, baka san yaushe rana ba ne, baka san ranar da za ka yi lumfashin ƙarshe ba. Ai dan kaɗan ne, saura kaɗan, yau sai an gama shi, kaɗan ne, duba baya ka gani, babin ya ƙare. Al'aqaliya tijariya, la shakka inna man sayuqaddimu li nafsihi sadaqa. Tunani, auna tunani irin na kasuwanci ka gani yadda ake fatauci, ko shakka babu man anna man sayuqaddimu ay li nafsihi sadaqa, ai wanda zai gabatar ma kanshi da sadaka, anna Allah sayuthibuhu alaiha ajran azima, Allah zai bashi lada mai yawa insha Allah, liqaulihi ta'ala wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra. Duk abin da kuka gabatar ma kanku na sadaka za ku same shi a wurin Allah, shi yafi maku, wa a'zama ajran, shine mafi girman lada. Wastaghfirullah, ku nemi Allah ya gafarta maku, inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne mai jin kai. Kaga wannan akwai latafa jayyida, ashe in ma kai aikin alkhairi, kai sadaka, ka gabatar da alkhairinka, to kuma sai ka nemi gafara Allah tukun tabaraka wa ta'ala, kenan za a ansa ta dalilin ka gabatar da wani abu. Man kana yuridu al'izza fa innal izzata lillahi jami'a, duk wanda ke son ya ɗaukaka kuma ko a duniya ne ko a lahira, to ya sani ɗaukaka gaba ɗaya wurin Allah take. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal amalu salihu yarfa'u, zuwa ga Allah kyakkyawan magana take zuwa, amma kyakkyawan aiki ke ɗaga ta. Walakin minan nas, sai dai daga cikin mutane, man indahu dhiqu ufuqin, yana da ƙarancin tunani, wa tasawurin mahdudin, da abu tunani wanda yake iyakantacce, fi amril waqfi, game da al'amarin da mutum zai ba da na dukiyarsa, allati ya ta'adda biha, ay bina ya ta'adda bina a masjidin bijiwari baiti, wanda hamma ya fi ƙarfin mutumin da ya gina masallaci a ƙofar gidan shi. Akwai wanda zai ce bari ya gina masallaci kusa da gidan shi, wataƙila ma yayi ne haka dan shi sauƙin kanshi ma. Aw shira'i barradatin fi aw mushafin li masjidin, ko mutum ya sayi sallaja ya sa fridge na sanyi, sai ya tsaya shi a wani wurin da watakila amfanin sa ma ba zai kai ba. Aw iqafi mazra'atin ala dhurriyyatihi, ko ya bar wata gona ya ce yayi waƙafinta ga zuriyarsa su yi ta amfani da ita, wani hawi zalika. Sai mutum ba wannan fa wanda yayin kenan ake so a ƙara gyara mawa. Ka gina masallaci kusa da gidan, ko ka sai mushaf, ko ka sai qur'ani, ko ka sai wane ne ka aje, duka yana da fa'ida, amma akwai inda zaka kai shi yafi amfani. Walakin lima la nuwassi'ul afaq, me zai sa ba za mu faɗa da tunanin ba fi majalil infaqi, wajen ciyarwan? Wa nahmilu uqulan tujariyyan, mu ɗauki kaman tunanin yan kasuwa, Wanda ɗan kasuwa in ya zo ko yana wata sana'a da ya ga wata an fi samu, ina yake komawa? Inda aka fi samu, sai ya bar wannan. To me yasa mu ba za mu yi tunani irin na 'yan kasuwa ba, na yanda kana kasuwancin nan ka ga nan wurin yanzu ribar shi kaɗan ce, sai ka juya wani wuri inda za ka linka linka ribar ka? Me yasa ba za mu yi amfani da irin wannan tunanin na 'yan kasuwa ba? Likasbi mazidin min alhasanati, ta yanda za mu samu ƙarin kyawawan ayyuka. Fa inna hadafaka ayyuhal qari ayyan bayi, ai kai manufanka ya kai mai karatu ya kamata ya zama an yakuna kaifa tastamirru waqtaka wa malaka, kai tastathmiru ko kaifa tastathmiru waqtaka wa malaka litazida min hasanatika. Yaya za a yi ka ƙara shukawa ko ka ƙara faɗaɗa kyawawan ayyukanka da lokacinka, litazida min hasanatika, saboda ka ƙara kyawawan ayyukanka su ƙaru. Fakama yufakkiru attajiru fi amri duniyahum, kamar yin tujjar, kama yufakkiru tujjar fi amri duniyahum, kamar yadda 'yan kasuwa ke tunani ga al'amarin rayuwarsu ta duniya. Kaifa yunfiquna qalilan liyarbahu kathiran, yanda za su kashe 'yan kuɗi kaɗan su ci babban riba. Yanzu ko kwangila mutum zai yi, ai sai ya auna ya ga in yayi, in an cire kaza, in an cire kaza, nan an cire kaza, nawa ne turnover, abin nawa zai samu. Sai ya kalli wannan sosai, sannan ya ga aikin nan zai zama ya kamata yi ko ba zai yi ba. In ya ga riban nan ta zama matsatsa kaɗan, zai yi? Ba zai yi ba. Ko ya gama ciki asara zai yi? Ba zai yi ba. To me yasa kai ba za ka auna rayuwarka da haka ba? Ka ga yaushe ne rayuwar nan nawa ce, wani irin abu ne ya kamata ka yi yanda za ka ga ka yi rayuwa yar kaɗan, kamar asalin dalilin littafin, yar rayuwa kaɗan kai 60 ko 70, amma ka zo da rayuwa, ka zo da amfanin da wasu za su ga kamar ka shekara 700,000. Me yasa ba za ka yi haka ba? Ka ba da kaɗan. Yan bagi alaika an tufakkira ka takfiri ka tafkirihim, ya kamata kai tunani irin nasu, wala fi walakin fi amri akhiratika, sai dai game da lahirarka. Falima la tutajiru ma'a rabbika, me yasa ba za ka yi kasuwanci da ubangijinka ba tabaraka wa ta'ala? Fatantaqi al'amala ko eh naku ne na me ya ce? Fatantaqi al'amala alladhi yadurruka laka ajran akthara min ghairi, ka samu ka zabo wani aiki ka tsabtace shi, ka yi shi wanda zai iya kwararo ma lada mai yawa ba fiye da wani bayan ka mutu. Fa inna Ibnu Abbasin radiyallahu anhu taraka itikafahu. Abdullahi dan Abbas wata rana ya bar itikafi, ya shiga itikafi sai ya bari, fi masjidi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, a masallacin manzon Allah, alladhi yutada'afu fihi thawabu as-salat ila alfi abannan salatin fi ma siwa, wanda ana linkawa mutum lada so 1000 in yayi ba a wani masallaci, in yayi a wani masallaci ba wannan ba. Sallah masallacin manzon Allah ana linka ma mutumin da yayi a wani wuri akan so 1000, in koye a masallacin harami shi ko so 100,000. Limujarradi an ja'a rajulun fi hajatin. Me yasa ya bar wannan itikafin a masallaci? Saboda wani mutum ya zo yana da wata buƙata da zai taimake shi ya samu, sai ya fita daga itikafi ya je taya shi. Ku duba, ba ya fifita lada ba ne? Fa kharaja ma'ahu li hajatihi, ya fita saboda ya biya bukatarsa. Li ilmihi bi anna qada'a hawaijan nas, dan saboda ya sani cewa biyan bukatun mutane wannan khairun min itikafihi shahran kamilan fil masjidin nabawi sharif, yafi akan ya tsaya ya itikafi wata guda a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi yasa wasu malaman suke ganin cewa ko da azumi da ka shiga itikafi, in kana karantar da mutane ko akwai wasu bukatun mutane, da ka je ka shige itikafi ba a ganin ka, ka ɓoye can kai ta bauta kai kaɗai, gara ka tsaya ka biya bukatan nan ta mutane, ta ilmantar da su, ta fi wancan itikafin da zaka je kai kai kaɗai. Balle ma irin itikafin na mu da muke nan wurin, mutum ya shige cikin masallaci kawai jikin shi ne kawai ban ya shige cikin masallaci, amma harkokin shi na nan, yana waya, yana sai da kayan shi a kasuwa. In an zo sai a buga mai waya ya ce a ba da ko ya ce kada a ba da, a tura kuɗi a account, a ciro da to wannan jikinka ne fa kawai a masallaci. Kawai ka dai ɓace ma mutane ne kawai ka koma masallaci, amma kana ci gaba da rayuwarka ta waje, kana ta wayoyinka. To ka gani, tilka aqliya tujariya tambari ala tantaqi al'ajar al'azam. Wannan ita ce harkan kasuwanci wanda zai sama ma lada mafi girma. Talama anna kullal ibadataini kilal ibadataini al-mukhayyar bainahuma ay min as-sunan al-fadila.
Duk dai in dai ya kasance duka ibadojin an zaɓo su ne daga sunna mai daraja, to amma akwai wanda ya fi wani. Wa ilayka ba'd al-iqtirahat fi amri al-waqf wa sadaqati al-jariya. Ga wasu daga cikin ɓangarorin da za a yi ma tsokaci a kansu na irin wannan. Badalan min an tuqifa bi baradata ma'in fi masjidin takaddasat fihi albaradati ma qillati man yashrubu minha. Maimakon ka je ka sanya abun shan ruwa a masallaci wanda ga suna an kawo da yawa, wannan ya kawo, wannan ya kawo, wasu ma har an rasa inda za su ci a sa su to babu. Koko mutanen da ke sallah masallacin ƙilla ne jiddan, ba kasafai suke shan wannan ruwan ba ma saboda yan kaɗan ne a masallacin, ga masallaci ga shi an rasa yadda za a yi. To maimakon haka nan sai ka kai shi wani wuri inda ya fi nan. Yumkinuka an tuqifa barrada aw akthar, ga ya kamata ka kai guda ɗaya ko wadda tafi fi madarisatin min madarisil albani, a makaranta inda ake taruwa ana karatu. Yanzu kamar nan, yanzu ku kalli fa yawan mutanen nan, ku kalla, ko ya kalla na abu nan ɗinsa. Aka ce yau yanzu kuma da azumi, ka zo da azumi lokacin tafsir ka gani an tashi lokacin abin nan yayi, ka ga yawan jama'a. Makaranta ta fi amfana da waɗannan irin abubuwan fiye da masallaci kawai wanda zai wuni kulle sai an zo sallah a buɗe, yana kulle sai an zo sallah a buɗe. To koyaushe ne duk wanda ya zo sallah zai sha ruwa? Mutane nawa za su sha ruwa in an zo sallah? Dan an yi zo sallah, yanzu an zo sallah asuba ka ga mutane na shan ruwa. In ka ga wannan abun a wani masallaci a sallah asuba za ka ga har a fita ba wanda ya je taɓa shi ko mutum ɗaya. Haka ne ko ba ka ba ne? To kaga ba lada ce babu ba, amma sai ka kai inda ya fi. Ka kai shi nan ka gani. Ai ka kai shi makarantar maza ko mata inda ake karatu, balle mata da shan ruwa. Ni ina jin ba bera ba, ba wanda ya fi mata shan ruwa. Akwai mata na da shan ruwa fa. Ni na san suna da shan ruwa. Nan din zaka gan su nan, abin da ke hana wasu sha in sun tashi ana kallon su, za su ga kamar za a riƙa kallon su na shan ruwan nan, to ba za su iya ba. Amma da su kaɗai ne in ka dinga gani suna tashi suna matsa wancan bur bur, to wata ma da nata take zuwa ma cikin jikarta can sai ka ga an ɗaga niƙabi a haka. Ruwa ne take sha. Mata na shan ruwa sosai fiye da maza. Duk da ban san watakila halittar wasu ba, amma dai ni daga abin da na lura da shi, da saurin a sama baki wani abu, da saurin a ɗan kurɓi ruwa. Yanzu wata a gida ba ta iya ƙirga so nawa ta ci wani abu a gidanta. Ta ɗan samu wannan ta ɗan yafata ta sa, ta ɗan samu wannan ta ɗan sa, ta ɗan zubo ma yaro ta ce bari in ɗan kurɓa in ji yayi, ta taɓa wannan, ta taɓa wannan. Wata ya ta ci abinci, wata yanzu a gida sai ta ci loma ta fi 100 a rana. To kaga duk kana samun na mi lomomin da take suna yawan loma. To ka gani, kaga yanzu haka za ka sa inda mata ke zuwa karatu, za su sha ruwa sosai wurin, za su sha ruwa sosai. A ga suna shan ruwa kuma mai sanyi, suna son ruwa mai sanyi. Wata hafaɗa za a riƙa yi da ita ta daina shan ruwa mai sanyi, amma ruwa mai sanyi a wurin mata in dai ba illa take da shi ba, suna son ruwa mai sanyi. To ka gani ka je ka samu makarantar da mata suke da yawa ka sa musu wannan abun, za ka sha addu'a. Kuma ga su da addu'a, su ba sa rena alkhairi. Su suka ga wannan abun. Wal banat hum laha aktharu haja, kaga sun fi buƙata. Wastikhdaman, sun fi amfani da wannan abun da zaka sa. Haythu aiko wannan yaqtanuha mi'atu tullab, yanda zaka ga ɗaruruwan ɗalibai suna so suna kamfatar ruwa wurin. Wa talibati wa mu'zamuhum, mafi yawan su in ka gani sa yashrabu min hadhihi albaradati yawmiyan, kullun sai sun sha ruwan nan. Dan yanzu ruwa wata ko bata tashi sha ba, in ta ga wata tazo ta ce ka aiko ruwan nan sanyi, ita ce ni ma dan ɗebo min, sai ta zuba. Da yawa zaka ga suna ta sha. Ka kai nan wannan min baradil masjidi, kaga an kwatanta da masallacin da ake kulle wanda za a zo wanda bai fi kirgan yatsu ba, mutane ba su fi 10 wanda za su sha ruwan ba. Ɗaya kenan. Badalan min tashyidi zakhrafati masjidin, maimakon ka samu wani masallaci guda ɗaya a cikin birni ko a Abuja ko a ina ne, ka yi guda ɗaya a yi ta bai kwalliya, gobe a ɗauko mai zane, gobe a ɗauko mai nene, a ɓalla can, a ɓalla can, a ɓalla can, ka yi masallacin da za a riƙa cewa babu kamar shi a garin. Maimakon ka yi wannan, raba kuɗin ka yi wanda ba su kai wannan ba a wurare daban-daban. Ba a ma son masallaci a wuce wuri wajen yi masa kwalliya, domin wani aka kabbarta sallah har a gama yana kallon masallacin.
Ko kuma an yi rubuce-rubuce, wani ana kabbarta sallah kawai. Yanzu me yasa muke rufe wannan rubutun? Ai dan saboda kada wani a kabbarta sallah ne kawai ya fara a markaz ta ya ta karanta markaz, a gama sallah bai san marka na waye ba. Yasa an zo sai a ce sai an rufe rubutun, dan shedan ba abin nan ba. Rigar wani ne zaka ga ana sallah yana gaban ka da rubutu, da ba ruwanka da shi, amma yanzu dai kabbata sallah gaban ka kawai sai ka fara cewa ka bi rubutun, kai ta karatu har sai ka kai ƙarshe. In ba ya sa ba daga nan an sake ka a sallah. To saboda haka in aka yi mai wannan abin da yawa, hana mutane ma zai riƙa yin natsuwa a sallah, su ta karanta rubutun kawai suna ta abin nan. Wani ba tuntuni ba ruwanka da rubutun, sai yau da aka bar ta sallah ka ce a dama ashe wannan rubutun. In ko aka yi sharqiyyar naka zuwa sai ka ce to yanzu wannan bismillah ce, ina ba'un ina sinun, ka ta tallafce ciya. To maimakon yin wannan kwalliyar na masallaci a riƙa zuga mutane ana cewa an yi wani masallacin da ba kamar shi wajen kyau a gari, to da sai a raba, in ba yawan matsatsi yayi ba dan a ƙara faɗinsa saboda jama'a, sai ka ɗau kuɗin ka kai wani wuri wahida. Qad tuzidu taklufatuhu ay ala nisfi miliyon, wanda wannan abin da za ka yi ya fi rabin miliyon ma a wurin kuma kenan riyal. Fi baladika alladhi tukthur ay takthuru fihi almasajid, kuma a garinka wanda akwai masallaci ma da yawa, ka zo ka yi, ga wani can, ga wani can, a layi ɗaya ga sunan an yi, amma kowa yanzu adon da yake yi nashi ya fi kyau. Fa innahu bi imkanika bina iddata masajid bi nafsi hadhihi taklufa, zaka iya gina masallatai da yawa da wannan kuɗin da zaka kashe nan. Wasu ma su nasu ma wannan dom ɗin da ake yi, wannan abun sai ya ci kuɗin da ya isa ya gina wani ƙaramin masallaci a gari. Wannan imaran da za a sa zankaleliya a yi ta gina ta, a yi ta gina ta, ta isa ta gina wani masallaci a wani wuri. Akwai wanda ya taɓa ce man ga masallacin su ba su gama ba ma, shi masallacin ne ma ba a gama ba, amma kuma wai za a yi wannan dom ɗin da wannan abun shi kuma wajen sama da miliyan 3 za a yi abun kawai, kuma masallacin ba a yi mai fulo ba ma. To me amfanin wannan abun? Ga tara datti, ba a iya share shi, ba a iya abun nan ɗinsa. In ka zo ka ga wannan abun, ran da ka zo ka ga datti a ciki, sai ka ga wurin ya yi maka muni. Inda ba a yi shi ba, an rage kuɗi, an yi abun nan ɗin kuɗi. Ko a gini sai an samu masu tunani wanda suke da tattalin da za a yi abun da ba za a zo a ɓata kuɗi ba banza. Wannan abun zan kalele mai amfanin shi. A yi su ga sunan da yawa, wani sai an yi guda huɗu an zo an yi abun nan. Ku kuna fama, waɗancan da kaga suna yin wannan sun wadatu, amma nan ana nema. Saboda haka wannan shine abun nan ɗinsu, sai ka sa kaɗan. Fa bi imkanika bina iddata masajid bi nafsi hadhihi taklufa fi duwal afriqiyya, zaka iya gina su a ƙasashen Afirka wa duwal shirki Asiya, da can kudancin Asiya, allati yafuqu adadul muslimina fiha ahyanan sukana baladika qatiba, wanda wasu wuraren musulmai kawai sun fi mutanen garin ku gaba ɗaya kai, to sai ka gina masu. Wa hadha la shakka yazidu min thawabika min adadi qusurika ay fil jannati, wannan ba makawa in kai haka zai ƙara ma adadin gidajen saman da za baka aljanna bi idhnillahi ta'ala. Kaga in kai haka ka samu abin da zai sa ka samu ƙarin gidaje aljanna. Gashi na wani raji kitabi kaifa tubna laka qasran fil jannati ta tattaba, ya ce ka duba, shi malamin yana da littafi, ya ce me za ka yi a gina ma manya-manyan gidajen sama a aljanna, littafi ne nashi malamin. Badalan min shiraya iddati masahif, maimakon ka sai qur'anai da yawa, wa tuwazzi'aha fi ahadi masajid, ka rarraba su a masallacin ku na nan su can wurin su na mantikatika, allati zada adadu masahifiha adadul musallina ay fa'ala hal ghubar. Akwai masallatan da a can wani zai sayo littattafai katan qur'ani katan katan sai ce a kawo masallaci, wanda qur'anan da ke masallacin kuma sun fi adadin masu ma zuwa sallah wurin. To sauran sai dai kura ta lulluɓe su. To maimakon ka kai nan, ka kai wurin da babu mana. Akwai masallacin da muka taba sallah wata rana a Makka, a Rusaifa, wata unguwa da muka zo zamu aka ga alhazai sun fara dawowa, sai suka zo masallacin suka ce wai kowa ya ɗebo Qur'ani ya ɗiban shi. Aka zo ni da su Malam Isa aka ce mu ɗiba mu kwasa. Na ce to me za mu yi da su malam, ya za a yi mu tafi da waɗannan mu littattafan da muka saya ma muna neman yadda za mu ɗauke su mu kwaso Qur'ani irin wannan. Ya ce malam kada mu ce, na ce to in mun ɗiba amma ba su nan ba. A ko muka kwaso, aka ce mu kwasa, muka kwasa, muka kai ɗaki muka aje. Sai ba da ce ba kai bisiri, to yanzu ya za ka taubar da Qur'ani? Na ce ta, na ce ya zan da su, ga katan nan ma aje a cikin ɗaki sababbi ma.
Katon. To ya za ka yi da su? Su hana ka ɗauko littattafan da ka saya? Ba zai yiwu ba. Muna ganin su muke baro su. Akwai inda na taɓa zuwa wajen Jami'a Ummul Qura, sto ne ya kai girman wannan wurin gaba ɗaya, littattafai ne ciki an zube su kawai, sai dai ka shiga ciki ka bincika ka ɗebi abin da kake iya so, ka zo ka tara da kanka nan him, sai ka koma kana maidawa, saboda ba da za ka yi ka ɗauko su. Kai da kanka za ka tara kuma kai da kanka za ka maida. Tari guda zai buɗe maku kofan ya tafiya shi can wajen gate ya zaman shi, shi mai gadin wurin. Kuɗi ba duk abin da kake so binciko, kai ta ka shiga ciki kai ta zarowa, ka zaro, ka zaro, ka wuni. Wata ran da muka je tun wajen ƙarfe 10 muka je wurin, sai da muka kai har azahar muna nan, muka gama muka yi sallah azahar, muka koma ciki muka yi ta yi. Ina sai ka tara kaya ka kai ka koma da kanka ka zubar da su. Kaga wannan duniya ma kenan, ka ɗebo kayan da baka iya tafiya da su. To balle an je airport. Ta saboda haka maimakon raba waɗannan a can, nan zaka ga wani wai shi sai ya je can ma, wai sai je, wai kawai sai mutane sai ga mutum a Madina, wai sai ga wasu masu ana korar su fa, ana kora, wai sai ga mutum wai ƙoƙari yake wai ya sayo Qur'ani wai ya sa a cikin masallaci, wai ya sa Qur'ani a cikin masallacin Makka ko ya sa Qur'ani a masallaci, ka samu mi wanda su dama matsaba'an a nan take, za su zo su ɗauko su zuba su ba iyaka, da an ga wani mai datti datti mai abun nan a cire shi daga wurin a sa sababbi. Kai naka yaushe za ka karanta shi a wurin? Wa zai karanta naka? Yaushe aka kawo kan naka? Ga su nan bila a daɗi wanda ya je ya gani. In za ka taho sai dai ka taho da shi nan ka bayar, amma ka zo ka saya a nan ya kamata ka saya ka ba wasu. Can kan ba abin da za su yi da ƙur'aninka. Kuma ana hana har masu yawo suna tallan korarsu ake dan kar su riƙa saida wa mutane, tun da gashi nan akwai da yawa wanda an kawo masallaci an jibge. To amma sai wani ya ce wai shi bari ya je can ya saya, an ce mai in ya je can ya sayi Qur'ani ya raba. Wanda ya gaya ma shi mughaffal ne shi. Saboda haka yumkinuka dab'u thamanu hadhihi al-masahif li shira'i mithliha, kana iya ba da kuɗin wannan Qur'anan a sai irin su, wa tawzi'iha fi duwal allati yaqtanu ko wannan yaqtanuha akthariya, ka je ka ba da a garuruwan da mafi yawan mutane ke zama a wurin, aw aqalliyat islamiyya hum aktharu minna hajatan fi ru'yatil mushaf, ko ƙarancin abubuwan musulunci ba su kai musu ba, wanda sun fi bukatan Qur'anin a wajen. La siyama anna al masahifa mutawatiratun fi duwalil khalij walillahi alhamd, musamman ma Qur'anan tunda sun yi yawa ƙasashen Larabawa. Ya fito ko? Inna jami'a ma sabaqa min iqtirahatin wa akthar minha yumkinuka injazaha bi musa'adati hay'ati al-ighathiyya al-islamiyya. Waɗannan abubuwan da aka faɗi ma in baka san yadda za ka yi ba, su can yake gaya mawa. In baka san yadda za ka yi ba, to kana iya yin su ta hanyar amfani da waɗannan ƙungiyoyi na hay'atul ighathiyya wan nadawatul alamiyya lishabab, da cibiyoyi waɗanda suke kira suna wa'azi na matasa, wa gairiha, da wani wannan kuma ƙasar da kake sai ka samu waɗanda za ka ba ka ba su, min hay'atin mawthuqa, na cibiyoyi waɗanda suke amintattu fi baladika. Fa hal tahmilu hadhihi al-aqliyya, ya kai dan uwa, ko za ka yi amfani da wannan tunani na hankali, kai amfani da shi? Ya ƙare. Wala alla qailan yaqulu law badara kullu an-nasi ila mithli hadhihi al-iqtirahat, wataƙila wani ya ce da kowa zai rige-rige wajen yin waɗannan abubuwan, la tawaqqafa badalul khairi ay fi biladina wa hasarat mazahiruhu, da zai zama kawai sai a samu waƙafi, da za a ga waƙafofi na al'amura na abubuwa ga alkhairi sosai, wa hasarat mazahiruhu, da za a ga abubuwa da yawa. Wal baladu la yazalu yaftaqiru ila kathirin min mashru'atil khairi wal waqf. Ai garuruwa in dai ba in an ce a garin su can babu, akwai garuruwa da yawa waɗanda ba lokacin da za a ce babu bukatun ayyuka na alkhairi da mutum zai yi. Wannan abun nan ɗinsu su ko a garin su in an ce a bari, in an daina yi, ya ce fa hadha sahihun, wa inna ma hadhihi al-iqtirahat yu'khadhu biha mata kanat mutawafira wa qallat al-hajatu ilayha fi baladika. Waɗannan abubuwa da ake kallo ana lura da su ne in abubuwa sun yi yawa a garin ku, kai kaga cewa yanzu ba ku da buƙatar kaza, ai kaga shikenan. Amma in akwai buƙata to ne yafi kamata a yi. Wa mata kana dhalika kadhalika fala yumna'u an tuqama fi biladin ukhra qalla fiha al-aghniya wa aqallu al-isan ay min al-muslimin. In ko har ya zama a garin ku ya zama an cika ana yi ana samun abubuwan, to ai sai a ɗauka ka wasu garuruwa wanda garuruwan su ko dai ba mawadata sosai, Ko kuma mawadatan akwai amma ba sa yi. To sai aka yi waɗannan garuruwan a yi a samu abun ƙasa irin waɗannan ayyukan. La siyama annan nasara hunaka yabdhuluna juhuda qusa'ai jabaratihim ay li tansir almuslimin wa tashkikihim fi dinihim almutaghanni ko almuta ay menene na ku ya ce almuqtanimina ay jahlahum bid-din wa bu'dana anhum. Yace musamman ma dai in kana ƙasashe inda Kiristoci suke iya ƙoƙarinsu suna kai taimakonsu, kaga Red Cross, ƙungiyoyin taimako, ƙungiyoyin kaza a wasu ƙasashen suna nan suna gina mashari'a, suna gina coci coci, suna gina wuraren ibada. Ku kalli kwanaki da mutane suka dinga turo wani abu can da suka je, Kiristoci sun je Nijar sun samu wasu mutane suna ta riddattar da su, suna ta abun nan ɗinsu. Amma duk wanda zai gama turo ma waɗannan abubuwan, ya turo ma, ya turo ma, ya turo ma, ya turo ma, a nan cikin ƙasa aka yi ta nuna Kiristoci na zuwa na raba ma mutane kuɗi, suna kiridintar da su, suna fitar da su daga musulunci. Kowa yana da ƙoƙarin tura wannan hotunan, yana da ƙoƙarin tura waɗannan bidiyon, ga yadda ake, ga yadda ake mana. Amma da ka tambaye to menene hallu, mu me za mu yi mai maganin wannan, daga nan magana ta ƙare. To mai amfanin tuttura abin da bai da amfani? An tambaye ka to me za mu yi yanzu, mun ji cewa yanzu gashi nan. Ku kalli yarinyar da muka yi magana wanda aka turo ta shekara 20 tana ca ba fulata nan tana magana, ta ce su wurin su ba mai koyar da su addini, ba su san komai ba sai dai su ci tuwo su yi bacci. To za a tura ma wannan ya tura, wannan ya tura, wannan ya tura, da ka tsaya ka tambaye to yanzu me mafita a nan, daga nan magana ta ƙare. Daɗin tura bidiyoyin muke ji ko abubuwan da ke faruwa, ana kafirtar da musulmai, ana riddantar da su, saboda ana ta ba su kuɗi suna ansa dubu biyar biyar ko dubu kaza kaza ana ba su, shine sai a nunnuna mana to mu me za mu yi yanzu, sai ka ji ba magana. Allah ya ba mu mafita. Saboda haka wa ba'dana, ai wannan wanda su Kiristoci na ƙoƙarin na mai da musulmi Kiristoci, wa tashkikihim, da sa masu shakka fi dinihim, ai muktalimina jahlahum biddin, suna amfani da daman cewa mutanen nan ba su san addini ba, wa bu'duna anhum, mu kuma mun yi nesa da su, muna nesa ba mu yi masu komi. Ya fito ko? To ayi haƙuri, wannan ya kare, mun tsaya nan. In qaddara Allahu lana albaqa, sati mai zuwa sai mu fara maganan tarbiyatul walad a walad ala salah. Akwai sanarwar da aka ce a sanar, da na ce kada abin nan, amma dai mu sanar saboda an yi magana a kanta kwanaki. An yi magana cikin neman taimako, aka ce za a kira mai POS, wanda suke tunanin za su ba da gudunmawarsu maimakon mutum wani bai da account ko wanda bai da abin nan. So mai POS din an ce an samu ya zo, wanda ya sai yana da abun nan ɗin shi da zai riƙa bayarwa, ko ya ba Ra'is kawai, shi Ra'is ya ba mai POS din ya sa, ko kuma mutum ya zo kana sauri kawai ka bashi, in ya hahaɗa kawai shi sai ba mai POS din ya sa ya tura mutum cikin account din da ake tura. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, Allah shi wani gaba. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. اللهم يا ربي يا ارحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.